بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da nake magana mun shiga daren Alhamis da ya daidai da daren 18 ga watan Almuharram, hijira na da shekara 1435, daidai da 20 ga watan Nuwamba shekara ta 2013. Wannan shine kasad na 10 wanda muka yi wa lamba da J daga cikin jeren giyar karatuttuka na muƙaddimar littafin Sharhu Sunna, wallafar Al'imam Al-Hafiz Al-Baghawi. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Idan jama'a ba su manta ba, na yi dogayen bayanai a baya waɗanda suka shafi manufar da'awarmu ta salafiya, hanyoyin da muka tsara za mu cimma nasarar wannan da'awa, da kuma bayani dangane da wajabcin bin sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, da kuma tabbatar da cewa ita sunna Annabi tana tabbata da kanta ne, ba tana tabbata ne da wani malami ya yi mata kwaskwarima a wata mazhaba ba. Kenan ko da wani malami ya ɗauki wata sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa sallama, tana nan a matsayinta na sunna, bata koma mazhabar wane ba, domin tun kafin wane ɗin da mazhabar shi su faru, ita sunna ɗin tana nan. Don haka babu yadda za a rage mata daraja ta hanyar ci gaba da kallanta a matsayin mazhaba ko ra'ayin wane, sai dai a matsayin ainihin sunna ɗin ta Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Sannan mun yi bayani dangane da irin gudunmawar da sunna Annabi ingantacciya take wa Ƙur'ani wajen a yi mishi kyakkyawar fahimta. To sannan kuma sai na fara lissafo waɗansu hanyoyi waɗanda za su taimaka maka ka yi wa sunna Annabi kyakkyawar fahimta, wadda tun da aka san mu a kanta ne muke, kuma a kan wannan hanya ne za mu karantar da wannan littafi na Sharhu Sunna insha Allah. Wannan bayan zai karantar da kai kuma zai amsa maka tambayoyi da yawa akan me yasa sai a ji cewa tsawon lokaci malam wani ya karanta littafin Bulugul Maram ko Riyadus Salihin ko littafin Umdatul Ahkam ko littafin Sahih Bukhari ko Muslim ko Sunan Abi Dauda ko Tirmidhi ko Nasa'i, me yasa amma in su Albani suka zo karantawa sai an ji sun ɗauki wani salo na bayyana ma'anonin hadisan da makamantan haka? Kamar yadda ne bayani a jiya, malaman da ake ganin fassarar su ta saba wa irin wadda muke yi su ne za su ɗauki nauyin bayanin a bisa wani tafarki su suke fassarawa, kamar yadda mu kuma muke ɗaukan nauyin bayani a yanzu a bisa wani tafarki muke fassara hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ƙa'ida ta farko dai da muke bi wajen fahimta da fassara hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda muka bayyana, fahmus sunna fi daw'il Qur'an. Duk yadda za mu muna ƙoƙarin fahimtar da za mu yi wa sunna, mu fahimce ta a bisa hasken da Alƙur'ani ya zo da shi. Ma'ana ba za mu taɓa zuwa da wani abu a cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama mu ce wannan abin ya inganta ya tabbata ba, amma kuma a yana karo da Alƙur'ani kai tsaye. In haka ta faru, to an yi zarɓaɓi kuma an yi zuƙu wajen fahimtar sunna. الضابط الثاني, ƙa'ida ta biyu ita ce jam'u ahadithil babil wahid. Duk abin da muka zo za mu karantar, kamar zakka ko sallah ko azumi ko tauhidi, muna ƙoƙarin tattaro hadisan da ke magana a kan wannan fannin, to sai mu ainihin tsaya sai mu fassara su gaba ɗaya. A nan ne ba ku manta ba ne muku wani bayani mai matuƙar muhimmanci wanda nake fatan na ba da amsa so da dama ta waɗanda suke son su rinka gayyata ta wasu wurare domin gabatar musu da wa'azozi da laccoci na kawo. Daga cikin uzurorin shine ba mu iya yin wa'azi na ƙwaya-ƙwaya ba, mu dole duk wa'azin da za mu yi sai mun yi bincike. Wannan baya nuna cewa inda mun so mu yi wannan shirme ko bankaura za mu iya yi, amma kuma bai halatta ba ne a aƙidarmu. Dole ne sai mun san akan me za mu yi wa'azi, mu bi mu je mu tattaro ayoyin mu yi nazarinsu.
Mu tattaro hadisan, mu yi nazarinsu, mu tabbatar da ingancinsu, mu dubi waɗannan ƙa'idojin. Shi yasa wannan yana ɗaukar mu tsawon lokaci. Don haka in za ka gayyace mu, har in za mu iya amsa maka gayyatar, to mai yiwuwa zai iya zama ka ba mu goron gayyatar wata 6 kafin lokacin gayyatar. Shine zai ba mu kyakkyawar damar mu yi kyakkyawar kintsawa. Idan muka je mu gabatar da wa'azin, kuma ga takarda a rubuce, yadda bayan shekaru, komai tsawon shekaru, za a iya bincikawa, masana su duba, ga lacca, ga wa'azin da wane a lokaci kaza, gashi a video, gashi a audio, gashi kuma ainihin a rubuce. Wanda wannan shine zai sa a fahimci shin muna yin abin ne a bisa tsari da ilimi da kan gado, ko ku ainihin ra'ayoyinmu ne. To a ƙarƙashin wannan, dukkanin wata matsala haka ake bincikarta, ko ta ɓangaren ƙur'ani ne ko ta ɓangaren hadisi ne, sai an yi ƙoƙarin tattara mata dalilanta a wuri guda. To kuma wannan aiki ne wanda yana buƙatar ka tattara littattafai, ka zazzaƙulo dalilan waɗanda dama ka san su da kuma waɗanda sabbi ne za ka ƙara bincika su. To ba ƙaramin aiki ba ne. الضابط الثالث، ƙa'ida ta uku ita ce ma'rifatu mukhtalafil hadith. Ma'rifatu mukhtalafil hadith, hadisan da ake ganin a zahiri suna karo da juna, to ka san yaya za ka iya haɗa su. In baka iya gane yadda za ka iya haɗa su ba, sai ka tsallaka zuwa ga ɗaya ya shafa ɗaya, amma da sharaɗin in ka san tarihi. Idan baka san tarihi ba, sai ka sake tsallakawa zuwa ga ƙoƙarin gabatar da ɗaya akan ɗaya ta hanyar sake dawowa kai nazarin inganci da nagartar isnadin kowanne. A lokacin da ka samu tabbacin cewa dukkansu ƙarfinsu ɗaya, nagartarsu ɗaya, sun yi keke da keke, to a wannan lokaci sai ka tsallaka zuwa ga mataki na ƙarshe, shine na huɗu, shine at-tawaqquf. Sai ka aje waɗannan hadisai gefe guda, sai ka ci gaba da bincike. Yanzu bai halatta maka ka yi fatawa da ko ɗaya daga cikin waɗannan hadisai ba har sai lokacin da ka iya gano ɗayan amsoshi guda uku. Ita ce ko dai ka iya haɗa su ka ba da fatawa da su gaba ɗaya, ko kuma ka iya rinjayar da ɗaya cewa ya shafa ɗaya, ko kuma ka iya rinjayar da ɗaya cewa shi ya inganta, ɗayan bai inganta ba. Idan ka kasa ɗayan waɗannan matakan guda uku, to dole ne sai ka aje hadisan gefe guda. Duk lokacin da matsala ko tambaya ko karatu ko jawabi ya taso maka game da wannan matsalar, ba za ka yi fatawa da ko ɗaya daga cikin hadisan ba. Sai dai in ka karkata zuwa ga halacci ne, sai ka ce la ba'asa, kar ka ce ya halatta, kar ka ce ya halatta, saboda ga wani hadisi can da ka kasa bayyanawa, shi kuma yana nuna haramcin wannan abu. In ka ce to ai ga hadisi kana da shi wanda ya halatta, to ai ga wani can kana da shi wanda ya haramta, ka kasa ba da ansa a kai. Na haka sai dai ka ce ni a fahimta ta babu laifi. Yanzu kana faɗin fahimtar ka ne, ba kana fatawa da waɗannan hadisai ba. Idan kuma a ƙarƙashin matsalar ka karkata ne zuwa ga hani ko rashin halacci, sai ka ce to ina ganin haka ba daidai ba ne, ko makaruhi ne, ko kuma kai wannan bai dace ba. Amma kar ka kausasa saboda kana da hadisi cewa haramun ne, don ga wani hadisi can kana da shi wanda shi kuma ya ce halal ne, ka kasa bayyanawa. Sannan mun ji wata ƙa'ida wadda tana da matuƙar muhimmanci a matsayin ɗaliban ilimi jama'a su kiyaye ta. Ita ce mai hadisan ma da ake ganin suna da karo da juna, sai in sun zo a bisa tsari guda. Idan dukkansu Annabi ya yi umarni ne cewa a yi kaza, can kuma ya ce a bar kaza, to shi kenan yanzu an samu dalili dangane da cewa waɗannan hadisan sun shafe ainihin waɗancan hadisan. Wani babban misali wanda ya kamata a ce na gabatar da shi a wannan wurin, amma kuma na jinkirta gabatar da shi, sai dai ina ganin muhimmancin in fara misali akan shi kafin mu zo inda za mu tattake wuri a kai. Hadisan auren mutu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallama da kanshi ya halatta wa sahabbai su yi auren mutu'a. Daga baya kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama da kanshi ya dawo ya haramta auren mutu'a. Da ya haramta a shekara ta 7, wato lokacin da aka je yaƙin Khaibar, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hada da waɗansu maganganu waɗanda suke nuna auren mutu'a ya zama haramun, haramun na dindindin. Dalilan su ne: na farko dai ya ce auren mutu'a haramun ne daga yau har zuwa tashin alkiyama. Wannan ya nuna haramcin na dindindin ne. Waɗannan riwayoyin suna nan. Wani abin sha'awa, A cikin Sahihi Muslim daga Sayyidina Ali, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yarda. Dalili na biyu wanda ya ƙara tabbatar da ƙyamatar da haramcin auren mutu'a shine sai ya haɗa haramcin tare da haramta naman jaki. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, a riwayar sahabi Abu Talha, Annabi ya umarce su da tukwanen jaki da suka daddafa jaki za su ci, ya ce su ainihin zubar, kuma haramun ne su ci. Sannan sai ya haɗa da bayani akan auren mutu'a. Idan ka ƙware da ilimin fiƙihu, ba usulul fiƙihi ba a nan tukuna ma, ilimin fiƙihu shi da kanshi fiƙihun ka ƙware da shi, sannan kuma ka ƙware da ilimin usulul fiƙihi, ka san abin da ake nufi da dilalatul iqtiran, wato abin da haɗa shi da wani yana bayyana ƙazantar da shi. Kamar giya, ran da Allah ya tashi haramta giya haramci na ƙarshe, sai ya haɗa ta da caca da tsafi da kuma ainihin haramcin giya ɗin. Sai a duba, akwai wani sassauci da zai sa a halatta maka tsafi? Akwai wani sassauci da zai sa a halatta maka bautar wani wanda ba Allah ba? To haka babu wani sassauci da zai sa a halatta maka ainihin giya. To haka nan naman jaki bai halatta ka ci shi ba. To haka nan auren mutu'a ma bai halatta ka ci shi ba. Dilalatul iqtirani kenan, gwama hukunce hukuncen biyu, to ɗaya na taimakawa ɗaya wajen ya tabbatar da hukuncin da ɗayan ya ɗauka. Kenan da za ka yi son zuciya ka ce auren mutu'a halal ne bayan wannan hadisin na ainihin Abu Talha, in kana kusa da wani ƙwararren malami na ilimin usulul fiqhi irin su al-Imam al-Gharnati ash-Shatibi, ko irin su Ibn al-Qayyim, ko irin su Ibn Hazmin, abinda za su ce maka kenan, yanzu kana son ka ce naman jaki ma halal ne? In ka ce a ja naman jaki ai haram ne, sai ya ce a to amma ai tunda ka halatta wannan, ka halatta wancan ke. So su malamai na fiqhu a zamanance, mun so mu kwatanta muku, kamar lauyoyi ne da kuma alƙalai. Wato ba kai ne kake da kalmomin da za ka hukunta kanka da su ba, su ne suke da kalmomin da za su hukunta ka. Shi yasa ka ji kullum na cewa in shari'a ta kama ka, musamman abokin shari'ar ka ya ɗauki lauya, kai ma ka ɗauki lauya. Tare da cewa a shari'ar zamani ko da ɗan uwan rikicinka bai ɗauki lauya ba, ya kamata ka ɗauka, saboda magana da alƙalin ita kanta idan kai ba fagenka ba ne, to ba za ka iya ba. Hakanan masanin fiƙihu da masanin ilimin usulul fiƙihi, yanzu yanzu nan sai kai kuskure a cikin amsa da za ka bashi, ko kuma a cikin wata buɗewar magana da zai maka, kai kuma sai ka ainihin rubta kanka. Saboda haka masaniya dangane da yadda ake sarrafa hadisai guda biyu waɗanda a zahiri suke karo. Na ce a zahiri domin in kun fahimci bayani na da ne muku a jiya, ko ɗaya babu hadisin Annabi ƙwaya ɗaya wanda yake karo da ɗan uwan shi, ko ɗaya babu. Duk sanda kaga haka ta faru, ɗayan abu biyu ne: ko dai yana faruwa daga hadisan, ko dukkansu ba su inganta ba, ko ɗaya bai inganta ba. To kaga anan magana wani ce take karo da ta wani, ko kuma magana Annabi ce take karo da ta wani. To kaga anan ba karo ba ne hakikatan. Na biyu, ko kuma hadisan sun inganta, matsala tana komawa zuwa gare ka ne. Kai kuma abin da zai ja maka rashin fahimtar shine, na ɗaya, ya zama kana da kusurul ba wajen lughar Arabiyya. Shi yasa ake so ɗalibai su karanta harshen Larabci su ƙware. Ina ƙara jaddada muku, ban ce ka ƙware a harshen Larabci ina nufin da ka zurfafa, ka zaƙe har ka wuce abin da kake buƙata ba. A'a, ka ƙware da harshen Larabci gwargwadon yadda za ka iya wa shari'ar Musulunci kyakkyawar fahimta. Ka karanta littafin Iqtida'u Sirat al-Mustaqim Mukhalafata Ashabil Jahim. Larabci, kamar yadda muka yi bayani a wurare da dama a baya, harshe ne na Alƙur'ani da Sunna. To ka iya shi da gwargwadon yadda za ka yi wa shari'a kyakkyawar fahimta, wannan ya isar maka. Abin da ya shahu nahau da sarf da balaga da adab, idan Allah ya maka baiwa a cikin waɗannan, to in Allah ya so ka samu irin Arabiyar da ake magana, ka samu ta taimaka maka wajen fahimta Alƙur'ani. Na biyu, ka ƙware da ilimin usulul fiqh. Na uku, ka ƙware da ilimin mustalahil hadith. Idan ka ƙware da ilimin mustalahil hadith, shi yana tabbatar maka da ingancin maganar Annabi ne sallallahu alaihi wa sallam.
Shi kuma ilimin usulul fiqh yana tabbatar maka da tabbacin ma'anar magana. Ma'anar magana, ina fata an gane. Littafin da na gabatar muku da shi jiya, littafin Malam Hijazi Abu Ishaq al-Huwaini, littafin Tanbihul Hajid mai mujalladi 6. Ku karanta muƙaddimar wannan littafin, za ku ga gamsasshen bayani dangane da wannan magana ta cewar ilimin mustalahil hadith zai taimaka maka wajen gane ingancin magana Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ilimin usulul fiqh kuma zai taimaka maka wajen ka gane ainihin ma'anar maganar. To, ilimin usulul fiqh yana da wani ilimi wanda ba kanin shi bane, kuma hakika sun wuce a ce ma Hassan da Usaini, kan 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 suke. Ko ɗaya ilimin usulul fiqh bai fi shi ba, don ɓangaren shi ne, shine ilimi na alqawaidul fiqhiyya. Mafi girman littafi da aka rubuta akan haka a cikin addinin Musulunci shine littafin Al'imamu Ibn Rajab Alhambali da kuma littafin Al'imamu Ibn Abdussalam, littattafan alkawa'id. Daga baya malamai sun yi rubuce-rubuce. Daga ƙarshe-ƙarshen nan, malamin da ya rubutu, rubutun shi ya fi na kusan kowa kyau a cikin wannan zamanin shine Malam Nasiru Sa'adi, malamin ainihin Uthaymin. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. To, sa'an nan in ba ku manta ba, mun yi magana akan addabitur rabi, ka'ida ta huɗu wadda ake bi wajen fahimta hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ma'rifatun nasikh wal mansukh. Ka san hadisan da aka shafe, ka san kuma waɗanda suka shafe waɗancan shafaffu ɗin, kuma ka san menene fuskar shafewar da dalilan shafewar. Sai dai a jiya na ɗauko muku wata magana mai ban sha'awa, amma mai yiwuwa kuma ta baka mamaki, daga babban masani Al'imamu Ibn al-Qayyim a cikin littafin shi mai suna A'lamul Muwaqqi'ina an Rabbil Alamin. Ibn al-Qayyim yake cewa a ƙashin gaskiya, saboda Allah, babu hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama a Musulunci shafaffu guda 10. Sai ce kai, ko rabin 10 ma babu. Abin da wannan yake nuna maka, mafi yawancin hadisan Annabi da aka yi da'awar musu cewa sun shafe ko an shafe su, ko dai ka koma kan waccan ka'ida, ko dukansu ba su inganta ba, ko ɗaya ya inganta ɗaya bai inganta ba. Amma in dai har ya tabbata sun inganta, yana da wahala maganar nasikh wal mansukh ta zo. Amma akwai su yan kiris ne, ƙwaya uku zuwa ƙwaya huɗu haka. Shi yasa ya ce kai, ko guda biyar ma ba su kai ba. Za ka gaskata wannan magana ta Al'imamu Ibn al-Qayyim idan ka ɗauki muƙaddimar littafin Al'itibar na Al'imamu Abubakar al-Hazimi wanda na zo muku da shi jiya, da kuma can cikin littafin Adabu Zifafi fi Sunnatil Mutahhara, a inda yake magana akan haramcin zinare ga 'ya mace wanda ya zama ɗan kunne aka lankwasa shi ya kewaya, ko kuma zobe ko warwaro ko wani abu wanda zai kewaye wuya ko hannu ko yatsa ko kafa. Za ka samu gamsasshen bayani akan haka insha Allahu ta'ala. Sa'an nan na tattauna muku mas'ala dangane da ma'arifatu asbabi wurudil hadith, cewa hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama idan har ka gan shi, so da dama yana da sababin da ya sa Annabi ya faɗe shi. To, in ka takura ma'anar shi ko kuma ka faɗaɗa ma'anar shi akan wannan lafazin, to akwai matsala. Na buga muku misali da hadisai guda biyu, amma ka koma ka dubi dalilin da ya sa Annabi ya faɗi wannan magana, a wacce munasaba ce, sai ka ga ab ashe hadisin ga iya abin da yake nufi, bai kai faɗin da kake neman ka bashi ba. To, in ba ku manta ba, daga cikin ƙa'idojin nan guda takwas, yanzu mun ci guda biyar kenan, saura ainihin wato guda uku. Waɗannan guda uku su ne suke farawa da ainihin wato ƙa'idoji kamar haka, waɗanda zan zauna in tattauna su a yanzu insha Allah. Sai in ce adhabitu sadis, ƙa'ida ta shida daga cikin hanyoyin da ke taimaka maka ka yi wa hadisan Annabi kyakkyawar fahimta, ma'arifatu gharibil hadith, sanin kalmomin hadisi waɗanda suka zo waɗanda ba a saba jinsu a cikin hadisi ba, ba a saba jinsu a Larabci ba. Wato ba fa cewa aka yi ba Larabci ba ne, ku kiyaye, domin a ƙarƙashin wannan akwai wasu matattun hadisai da aka ƙaga waɗanda an jingina zuwa ga Annabi ba su inganta ba. Ya zo a cikin hadisin Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi hadisin cewa laisa min albirri siyamu fi safar, ba shi cikin biyayyar Allah mutum ya yi azumi a halin ainihin tafiya. Abin da ya sa Annabi ya faɗi wannan hadisi ma bari yi amfani da shi in ƙara fito muku da maganganu. Yanzu kai kaji, ba biyayya Allah ba ne, saɓon Allah ne ka yi azumi a halin tafiya. To amma kuma Ƙur'ani ya halatta yin azumi a halin tafiya. Ina fata an gane. To yanzu in ka dubi wannan hadisi, ya saba ma Ƙur'ani kenan? Bai saba ma Ƙur'ani ba. Lil hadith sababu wurudin, akwai dalilin da yasa Annabi ya ga hadisi, ya faɗi hadisin. Wani mutum ne Annabi ya gan shi ya galabaita, gashi nan ya faɗi yana makyarkyata. Annabi ya ce, "Lafiya? Bai da lafiya ne? Ya aka yi?" Aka ce, "A lafiya shi kalau." Halin tafiya yake ciki kuma ya ɗauki azumi, ya kasa ci gaba da azumin, ya kasa tafiya, kuma an yi an yi ya karya yaƙi. Shine sai Annabi ya ce, "Laisa minal birri as-siyamu fi safar." Ba shi cikin biyayyar Allah yin azumi a halin tafiya. To yanzu wanne irin azumin Annabi yake nufi kuma gawa? Kaga irin wannan azumin da zai galabaitar da kai, to ba biyayya Allah kake ba, sabon Allah kake. To amma idan ba zai galabaitar da kai ba fa, to wannan kuma wa anta sumu khairul lakum, yin azumin shine yafi alheri. To kaga kenan yanzu wannan hadisin shi kanshi, inda za ka ɗauke shi kai ta yawo kana tashan mota da sauransu da watan azumi, kana wa'azi da shi cewa matafiya, Annabi ya ce laisa minal birri as-siyamu fi safar, duk wanda ya ɗauki azumi ya karya, saboda Annabi ya ce ba bin Allah ba ne yin azumi a halin tafiya. Sai a ce a'a, ai akwai sababin da yasa Annabi ya faɗi wannan hadisi. Don haka tsukakkiyar magana ce, tsukakken hani ne ga wanda azumi zai jikkata ko ya galabaita. Amma ga wanda yake da ƙarfin ya yi azumi, to babu laifi, kuma wannan ya yi azumin shine ya fi alheri. Musamman ga hadisi sahihi cikin Sahihi Muslim daga sahabi Anas, Allah ya ƙara mishi yarda, a inda yake cewa mun yi tafiya a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, cikinmu wasu na yin azumi, wasu kuma suna shan ruwa. Masu azumi ba sa aibanta marasa azumi, marasa azumi kuma ba sa aibanta masu ainihin yin azumi. Kun ga yanzu wannan yana tabbatar mana da ashe kenan ya halatta a yi azumi a halin tafiya, ya halatta kuma a sauke azumi a halin tafiya. A ƙarƙashin wannan, duk lokacin da ka samu hadisi irin wannan, ka ji cewa akwai karo da wata aya ko kuma da wani hadisin ko da wani jijjige daga cikin jigajigai na dokokin shari'ar Musulunci, to ɗan uwa, ka natsu da kyau. Idan abin ya fi ƙarfinka, ka koma wurin ainihin masana, za su yi maka bayani insha Allahu ta'ala. To mu dawo magana da muke. Annabi ƙwararren Balarabe ne sallallahu alaihi wa alihi sallama, dan har sai da ta kai suna tambaye shi, "Malaka afsahana, ya aka kafi mu fasaha?" Ya ce, "Gaskiya ne na fi ku fasaha, an haife ni cikin ku, amma kuma an tarbiyyance ni a cikin ƙabilar su Halimatu Sa'adiyya, a ƙauye ko a daji, a inda na koyi Larabci, ingantaccen Larabci." To shine a ƙarƙashin wannan hadisi, laisa min albirri siyamu fi safar, sai suka je suka ƙaga wani Larabci, wai wani Balarabe ya zo wanda yake Larabci irin wanda ba wanda sahabbin da ke fahimta. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama, mutumin ainihin ya zo ya magana, shine sai Annabi ya ba da ansa, ya ce laisa min birri siyam safar. Kun ji abin da na faɗa? Laisa min birri siyam safar. Wai sai Annabi ya faɗa haka, amma shi Balaraban wai haka su suke magana. To wannan bai inganta ba, wannan riwayan munkara ce. Wadda ta inganta ita ce laisa min albir as-siyamu fi safar, amma cewa laisa min bir siyam safar, wannan bai tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato ba za a ƙara wa Annabi daraja da hadisan ƙarya ba, amma dai lallai Annabi ya ƙware da Larabci sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. A ƙarƙashin wannan ƙwarewar, Annabi yakan faɗi kalmomi masu yawa a cikin Larabci waɗanda babu shakka Larabawa ba su saba jinsu ba. To sakamakon irin wannan sai malamai suka ga cewa kuskure ne su da suka san wannan fage na ilimin hadisi suke ainihin wato amfani da ƙwarewarsu a cikin harshen Larabci Su iya binciko menene Annabi yake nufi da wannan. To kuskure ne su bar mutane suna ainihin wato kau da kai game da waɗannan hadisan, domin in ka ga hadisi da baƙuwar kalma ka ji taimaka nauyi ka kau da kai, maiwa hadisin yana riƙe da wani jijjige daga cikin jigajigan dokokin shari'a. To kuma kuskure ne a barka ka je kana dubawa a cikin kamus, a cikin dictionary na Larabci. Na'am, idan kalmar gama garin kalma ce, in ka duba ta a Larabci za ka iya samun ma'anarta, musamman malamai waɗanda suka yi rubuce-rubuce daga cikin malamai waɗanda suka daɗe da yin rubuce-rubucensu, wanda lokacin Larabci bai samu kanshi a halin gurɓata a irin yadda yanzu Larabci ya samu kanshi ba, kamar littafin Almisbahul Munir. Almisbahul Munir littafi ne kamus na Larabci, amma su da dama yana ainihin wato yin ƙoƙarin fassara kalmomi da irin Larabci irin na da, irin na Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai. Hakanan littafin As-Sihah na al-Imamul Jauhari, wanda Arrazi ya gutsuro daga cikin shi ya Mukhtar Sihah. Waɗannan suna taimakawa. Amma malaman hadisi tsarin da suka tabbatar a ilmance shine, duk lokacin da kake karatun hadisi kaga wata kalma ta kakare maka, to ka yi ƙoƙari ka je ka duba ta a ɗaya daga cikin littattafai waɗanda suka tsara su. Littattafan sunansu kenan Gharibul Hadith, sai dai kowane malami da irin yadda ainihin yake rubuta nashi. Gharibul Hadith suna nan da yawa. Al-Imamul Harwi yayi, Al-Imamu Abu Ishaq al-Harbi yayi, Ibn Labbad yayi, Az-Zamakhshari ya rubuta, Ibn al-Jauzi ya rubuta, Ibn Qutaybah ad-Dinawar ya rubuta. Daga ƙarshe al-Imamu Ibn al-Athir ya zo ya rubuta An-Nihayatu fi Gharib al-Hadith. Waɗannan littattafai da waɗannan malamai suka rubuta, sun rubuta su ne domin a tsari za ka zo malami yana karantar da kai, shi masani ne, yana karantar da kai Sahihul Bukhari. In aka zo wata kalma, sai dan bugi cikin ka ya ce maka, "Me ma'anar wannan kalmar?" In ka ce baka sani ba, sai gwada kuma iliminka, ya ce, "To shikenan, ga littattafai, ta ka duba mana." Sai sa ido, sai ga ka ɗauko dictionary. To yanzu ya tabbatar ka yi kuskure, sai ce, "To kaga dama irin wannan kuskuren shi mutane suke, ga littafin da za ka duba, duba." In ya duba ya gama ma'anarta, sai algata malam, wannan littafi ne? Sai ce kaza ne. Sai ce, "To duk lokacin da kake karatu na hadisi, in wata kalma ta zo maka, to kaga irin littattafan da malamai suke rubutawa." Idan a ƙasa ce wadda ana cikin wadata ta tattalin arziki da kuma wadata ta siyar da littattafai, kamar Saudiya, nan ne kawai na sani zan iya ba da shaida. Amma an ƙasa ce da ake fama da talauci da ƙarancin littattafai kamar Najeriya, zan iya ba da shaidar wannan. Idan ƙasa ce da ake fama da talauci amma ga littattafai kamar Sudan da Masar, waɗannan duk zan iya ba da shaida a irin waɗannan. To ga yadda al'amari yake. Amma a ƙasar Saudi Arabia, malamin ka sai faɗi suna littattafan kaf, sai ga ɗalibi ya rubuta. Yana tashi sai ga ya je ya siyo su wajen guda 10 ko guda 15, sai kai su gida. To shikenan, daga ran nan an buɗe mai wannan hanya. In ya ɗauki shekara 5, shekara 10 yana bincike a ciki, ran da ya zama malami, ya iya aikin, ya san ƙa'idojin, kuma ga littafan yana da su. To duk wanda ka samu yana karatun hadisi a Najeriya, sai wanda Allah ya kiyaye. Inda za ka tambaye shi kai, e waye karantar da kai hadisi? Kowaye, ku je ku bincike shi. Sannan ya karantar da kai a bisa hasken ilimin hadisi? Sannan kana da littattafan? Da wannan ne nake tsayawa nake muku ta'aliki. Ku gane da a salafiya ba za ta yiwu da zafin kai ba. Dole sai ka haƙura ka je an koya maka, kuma dole sai ka samu wani yanki na rayuwarka ka haƙura da wasu abubuwa. A yini ne, a mako ne, a wata, a shekaru ne, sai ka ware wata rana, sai ka ware wasu ranaku, sai ka ware wasu makonni ko watanni ko shekaru, sannan za ka samu irin waɗannan abubuwan da muke magana. Sannan sai ka haƙura da jin daɗin jikinka, saboda sun ce la yustata'ul ilmu bi rahatil jasadi, ba za a iya samun ilimi da hutun jiki ba.
Sannan sai ka fitar da son kuɗi da kuma fifita ilimi ɗin da siyan littattafan. Don littattafan za ka siye su ne zuwa wani lokaci za ka ga ka sai abin da kake buƙata. Wannan ma yana daga cikin tarbiyya. Ka sai abin da kake buƙata ko kuma ka sai iya abin da za ka iya siye, shi kenan, saura sai ka fawwala al'amari ga Allah. Waɗannan littattafai, kamar yadda ne ta muku ishara a kansu tun tsawon lokaci, jama'a, manyan malamai sun yi rubuce-rubucen nan, kuma kamar yadda nake baiwa sauran jama'a masu saurare haƙuri, shine waɗannan littafan ina gabatar da su ne, ina kuma ainihin nuna su ga jama'a. Allah ne shaida, ba don a ce a Darul Hadisi wai muna da littafai ba. Yau mai muke da shi? Sai dan ɗaliban da muke karantarwa muna koya musu irin tafarkin da ake bi. Iyakacinta kenan. Masu saurare su su ji, amma ɗaliban ilimi su san banda ji kawai, banda ƙa'idojin ko to ga kuma in ranar buƙatar aikata ƙa'idojin ta zo ga su. Wannan littafi Garibul Hadith na al'imamu Abu Ishaq al-Harbi, wanda ya rasu hijira na da 280 da ainihin biyar, almajirin Imamu Ahmad ne. Yana ɗaya daga cikin shahararrun littattafai a wannan fage. Sannan sai Garibul Hadith na al'imamu Ibn Qutaybah Dinawari. Wannan malamin ƙwararre ne a wannan fagen. To sa'an nan sai kuma littafin Al-Gharibul Musannaf na al'imamu Abu Ubaidin Alƙasim ibn Sallamin, wanda ainihin ya rasu hijira Annabi na da 224. Waɗannan malaman, idan kuka natsu da kyau, za ku ga suna daga cikin farko-farkon waɗanda suka fara rubuce-rubuce akan wannan nahiya. To abin da yake faruwa, malamai ne na hadisi, amma sai suka zage game da binciken harshen Larabci, amma sun zage ne saboda su yi wa hadisan Annabi hidima. Don haka da suka ƙware game da harkar Larabci, sai ainihin suka dawo suna fassara hadisan Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Da tafiya ta tafiya, aka zo aka fara samun malamai irin su Abdurrahman ibn al-Jauzi. Shi ma gashi ya rubuta littafin ainihin Gharibul Hadith. Wannan littafin nashi, hakikanin al'amari, ya yi ƙoƙarin ya tattaro abubuwan da waɗannan guda uku suka ainihin rubuta, sannan shi kuma ya ƙara. Kuma ya yi ƙoƙari wajen yin haka. Ba abin da za mu ce da shi sai dai Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mishi sakamako na alkhairi. To sa'an sai kuma aka zo aka samu wannan malami wanda ya zo dab da shi Ibn al-Jauzi ɗin, kamar yadda ya faɗi. Shi ko wannan malami, Malamin Almadini, wato Abu Musa Muhammadu Dan Umar Almadini, shi da ya tashi sai ya yi Almughithu fi Garibai Alqur'ani wal Hadith. Wato hatta Qur'ani shi sai da ya biya ɗibo kalmomin da suke garibai ne, ba a faya jin su a Larabci gama gari ba, ya zo ya fassara tare da ainihin hadisai. Don haka littafin nashi ya kasance a cikin ainihin mujalladi biyu ne. Sannan sai Ibn Labbad, al-Imam Ibn Labbad, shi ko cewa ya Al-Mujarrad li Lughatil Hadith, wato wannan littafin tsantsa ya waro kalmomi ne waɗanda suka zo a cikin hadisi, ya biya fassara su. Shi kuma ya rasu hijira Annabi na da shekara 629, Ibn Labbad. Rigiji gabji, sai manya ɗiban fari su al'imamu Zamakhshari. Shi kuwa Zamakhshari, shi sai da ya nemi ma ya naɗa kanshi kamar wani profesa ne shi a harshen Larabci. Lallai Zamakhshari ya ƙware da harshen Larabci, amma ina son in sanar da duk mai kallo na da saurare na da wanda duk zai kalle ni ya saurare ni, Zamakhshari ya ƙware da harshen Larabci ne don ya yi wa da'awar shi da aƙidar shi ta mu'tazilanci hidima, domin ba mu'tazale ne. Amma mu'tazilancin ba irin na baƙaƙen jahilan mu'tazilawa 'yan ƙalaƙato ba, mu'tazilanci na kannisimi. Shi yasa waɗanda ba su sani ba, Zamakhshari yana ruɗarsu, musamman ta hanyar rubuce-rubucen shi na ainihin harshen Larabci. Yana da littafi Al'asas fi Qawa'idin Lughat Arabiyya ko makamantan haka. Wannan littafin kamar ƙamus ne na harshen Larabci. Yana da littattafai Al'ahajin Nahawiyya, ma'ana ƙa'idojin nahawu ne da sarf. Yana da littafi a ɓangaren tafsiri, Alkashaf.
Wanda da ya gama rubutawa yi wa tafsirin kirari, yana cewa: "Inna tafasira fi duniya bila adadi wa laysa fiha la'amri mithlu kashafi, in kunta tabghil huda falzam qira'atahu, faljahlu kadda'i wal kashafu kashafi." Yace tafsiran duniya ban rage ko ɗaya ba, ba wanda ya kai kamar nawa. Yace in dai shirya kake nema, to ka lazimci karatun shi, domin ita cuta a faljahalu kadda'i, shi jahilci kamar cuta ce. Wal kashafu, littafi na kuma kashaf, kashafi, shi kuma kamar mai waraka ne ga wannan cutar. Duk wannan kirarin da ya yi bai ɓoye wa malamai ba ko misƙala zarratin, sai da malamai suka ainihin zaƙulo shi, suka zauna ma. Abu na farko ma da suka yi, sai suka sa rariyar ilimi, suka tace duk mu'tazilancin da ke cikin ainihin tafsirin nashi. Kaga tafsirin nashi, Alkashafu an haqa'iqit tanzili wa uyuni ta'wil fi wujuhi ta'wil, gashi nan. Malamai suka tashi, sai aka zauna aka rubuta littattafai waɗanda waɗannan littattafai aka yi ƙoƙarin cire mu'tazilancin da ke ciki aka bayyana, sannan sai aka koma ana buga su tare. Gashi Al-Insaf fi ma tadammanahu al-Kashafu min al-i'tizal, wai adalci game da mu'tazilanci, aqidar Kala Kato da ke cikin wannan tafsiri. Malamin da ya wannan sunan shi al-Imamu Nasiruddin Ahmad ibn Muhammad ibn al-Munir al-Iskandari al-Maliki. Gashi ana buga su ne tare, sai a buga wannan a sama, sai a buga ainihin wannan a ƙasa. Idan shi wannan ya yi duk abin da ya na mu'tazilanci, wannan kuma a ƙasa sai ya zo ainihin sai ya yi ta faɗi, ta faɗin cewa wannan abin da ya ainihin wato rubuta mu'tazilanci ne, kaza kaza, ya ta kawo dalilai. Akwai wata muƙaddima da nake yi wadda ta yi kama da wannan dangane da littafan tafsiri a cikin karatun da muke yi na tsakanin azahar da la'asar. Yana da kyau dai kai ɗalibin ilimi ne, ko da baka samun dama halarta, ka samu kasusuwan ka bibiya. Ina ta ɗibo littattafan tafsirai ne, ina tattauna su ɗaya bayan ɗaya dangane da ƙimarsu ta wajen aƙida. Ban zo kan Zamakhshari ba tukuna, sai ina tsammanin karatu na gaba ko kuma wanda za mu yi a mako mai zuwa, duk za mu zo mu tattauna irin wannan. Za ka ga Zamakhshari yana da munanan maganganu wani lokacin akan matan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, har sai ka zaci wannan ko ɗan Shi'a ne. A'a, ba ɗan Shi'a ba ne, sai dai makwabcinsu ne, ba mu'tazili ne. Ina fata an gane. Za ka same shi yana da munanan maganganu dangane da abubuwan da suka shafi sunaye da sifofin Allah, ko kuma aƙidoji, kamar bai yarda da cewa za a ga Allah a ranar lahira ba. Yana inkari, yana ta'awilin dukkanin ayoyin da suka zo a kan haka. Sannan dangane da siffofin Allah kuwa, to shi ƙwararre ne akan wucewa gaba dangane da ta'awilinsu. To kaga ɗan uwa, in ka fahimci haka game da Zamakhshari, kenan aƙidar shi za ta zo ta tasiri akan hadisan da zai fassara. To don haka wannan littafin nashi da ya shi ma ya kwarzanta shi, ya sanya mishi Alfa'iq fi Gharib Hadith, wai wanda ya fi na kowa. Alfa'iq shi nashi na kowa ya fi fa Alfa'iq, wannan kuma Alkashaf, walaysa fiha la'amri mithlu Kashafi. Ya ce inna tafasira fi dunya bila adadi walaysa fiha la'amri mithlu Kashafi. Ya ce duk tafsiran duniya kaf, ban rage ko ƙwaya ɗaya ba, duk rashin iyakarsu ba wanda ya kai nawa. Nan kuma da ya zo yin wannan littafin gashi na Garibul Hadith, sai kuma ya ce Alfa'iq, wato nashi ya fi na kowa. Kaga dai in dai ka fahimci irin aƙidar Zamakhshari, to ba za ka ruɗu da duk wannan maganganu da yake yi ba. Saboda haka gaskiya, saboda Allah, ga malamai ƙwararru waɗanda suka yi zurfi a cikin ilimin hadisi da Larabci da fiƙihu da tauhidi da kuma iya tantance abubuwa na mu'tazilawa, to wannan littafin zai iya zama madogara. Amma ga ɗaliban ilimi, to wannan littafin abin kyama ne, domin zai iya kai su ya baro su. Wannan yana daga cikin dalilan da suka sa nake ɗauko waɗannan bayanan ina yi mana.
Ba don komai ba saboda kar ka ga littafi a makarantar sa Albani ka ɗauka duk littafin da ke makarantar sa Albani karɓaɓɓe ne, ingantacce ne. An tara littattafai ne na bincike. To shine kuma yanzu aka yi zaman koyar da ilimin bincike ɗin, ake haskaka maka wanne ne zai zama madogara, wanne ne ba zai zama maka madogara ba. To ƙarshen tika-tika tik, sai al'imamu Majduddin Al-Mubarak ibn Muhammad Al-Jazari ibn al-Athir, shi kuwa da ya tashi sai ya rubuta littafin An-Nihayatu fi Gharibil Hadisi wal Athar. Shi ya zo ƙarshe-ƙarshe daga baya-bayan waɗancan malamai. Don haka shi da ya tashi sai ya ce wa littafin shi An-Nihaya, wato nashi ne ƙarshen tika-tika tik. Shi kuma isharar da yake yi, to in dai har zuwa zamanin shi ne, to gaskiya saboda Allah ya gama rubuta duk abin da ya kamata a ce ya rubuta a cikin ainihin wato wannan littafin nashi. Gaskiya ne ya yi ƙoƙari domin ya tattaro littattafan malaman nan da suka gabata, sannan kuma malami ne wanda Allah ya mai zurfin ilimi game da sunna Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya san hadisai, ya san asarai, ya tattara littattafai, ya yi wannan aiki ala ilmin wa basira, sannan kuma da kayan aiki. To amma Bahaushe ya ce mutum tara yake bai cika goma ba. Shi kanshi daga baya-baya sai aka samu wani matashi ma wanda bai wuce shekara 30 da wani abu ba. Matashin ma yana nan da ran shi. Sai ya zauna da ya karanta littafin kaf, sai zo sai ya mishi istidraki. Na taɓa zuwa muku da istidrakin, yana cewa ga abubuwan da Ibn al-Athir ma ya kamata a ce ya shigar da su tun zamanin nashi ma bai shigar ba. To amma dama shi ba yayi ne don ƙura ba, amma da shi abin da yake gani, to in dai waɗannan ne littafan da ake hujja da su har zuwa zamanin nan, to ya tattara su ya cusa a cikin nashi, sannan kuma ya bi duk iya abin da yake gani zai bi, ya gama tattara ya fassara. Don haka sai ya kirayi littafin shi ainihin Annihaya. To gaskiyar lamari, ina nasiha zuwa ga waɗanda suke karambani dangane da hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, suke neman su fassara su ba a bisa fassarar da malaman sunna suka bi ba, su ji tsoron Allah. Idan za ka fassara hadisi, ka fara duban kanka tukuna, shin wai ka koyi ilimin ko kuwa haye ka yi? Wannan zai taimake ka ƙwarai da gaske. Karka lura da waɗanda suka kewaye ka su ne maka kabbara suna zuguguta ka. Karka dubi cewa ka yi digiri ko masters ko PhD a cikin harshen Larabci. Karka damu da cewa kai fa kai ne wane. Ka tsaya ka duba, ka zauna ka koyi ilimi irin wannan, malaman sun ɗora ka akan littattafai. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu daga dukkanin abin da yake za mu afka cikin karambani wanda zai kai mu zuwa ga hallaka. Jama'a, wannan ita ce ƙa'ida ta shida, ita ce kar ka sake ka fassara hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama dangane da wata baƙuwar kalma sai a cikin littattafan da ake dogara da su wajen fassarawa, littattafan garibul hadith. Al'imamu Ibn Hajar al-Asqalani, Allah ya gafarta mai, shi kanshi ya rubuta wani littafi ɗan takaitacce, gashi a hannuna, mai suna Tafsiru Gharibul Hadith Murattaban alal Huruf. Shi kuma sai rinka jerantowa dangane da yadda ainihin wato huruf suke, yana bi yana ainihin wato fassara waɗannan ainihin kalmomi. To babu shakka dai yana da kyau a samu waɗannan littafan wajen yin wannan aikin tukuna. In kuma baka samu ba, malantar da suka naɗa ka sai ka ce in dai da gaske ne su kai ka ka siyo littattafai waɗanda za ka yi aiki da su, in ka iya aikin kenan. Sannan kamar yadda nake faɗi, ka je ka koyi aikin, kana da kayan aikin, kana da lokacin ka yi aikin, kana kuma iya yin aikin a aikace. Don akwai abin da mutane da yawa sun koya, zai ce maka sanda yake 200 level an koya musu kaza, sanda yake first degree an koya musu kaza, amma tun daga lokacin ya bar abin, bai kware ba. So kaga ganganci ne kuma yanzu ka zo ka samu kanka fi maidanil amal, a fagen aiki da tabbakawa, ka je kana ainihin shiga cikin abin ba tare da ka kware wajen aikata shi ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Adhabit as-sabi', ƙa'ida ta bakwai ita ce fahmu sunna kama fahimaha sahabatu Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wato ka fahimci sunna Annabi kamar yadda sahabban manzon Allah suka fahimce ta. A ƙarƙashin wannan ƙa'idar, abin da take nufi ita ce Su sahabbai ɗin nan su ne suka zauna a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama suka koyi ingantaccen karatu. To yaya suka fahimci sunna kaza, ya suka fahimci aiki kaza? To wannan irin fahimtar kar ka wuce ta. Idan ka wuce ta, biɗa za ta zo. Kun tuna misalin da ne muku dangane da sallar walaha? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taɓa yin ta a shi kaɗai, ya kuma yi ta a jam'i, sallar walaha. Sallah ta ainihin roƙon ruwa, sallah ta kisfewar rana, duk waɗannan sallolin Annabi ya yi su a jam'i, na filfili ne. Sallar dare Annabi ya yi ta a shi kaɗai, kuma ya yi ta da jam'in jama'a. Amma tahiyatul masjidi ba a ruwaito Annabi ya taɓa yin ta a jam'i ba, kuma ba a taɓa samun sahabbai sun yi ta a jam'i ba. To don haka, ko da ike ga wasu na filfili waɗanda an samu Annabi da sahabbai sun yi su a jam'i, to kar kai kiyasi ka je kana yin tahiyatul masjidi a jam'i. Ka shigo masallaci, ya shigo jam'i, kowa ya shigo masallaci, ka shigo, kowa ya sallah shi kadai. Kar ku haɗu ku ce bari ku yi jam'i saboda ai ga hadisan falalar jam'i. Shin akwai wani sahabi da ya fahimta irin wannan da kai? Babu. To tun da babu, to kar ka yi. To wannan maganar tana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske, domin su sahabbai ɗin suna auna abubuwan da Annabi ya karantar da su su tsaya a kai. Abinda kuma Annabi bai karantar da su ba sallallahu alaihi wa sallama, to ba sa ainihin yin zarbabi wajen su wuce Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ainihin wato fahimta. To kaga a nan akwai wani babban aiki a fakaice a ƙarƙashin wannan. Kun san aikin shine kenan, a kowace matsala in kai bincike game da sunna Annabi, sai kuma ka koma ka bincika yaya aikin sahabbai yake. To kun ji inda aikin yake a fakaice. Malamai daga cikin waɗanda su gabata sun yi aikin tattara riwayoyi da fatoyi da ayyukan sahabbai da tabi'ai da makamantansu. Malamin da ya fi bayyana a zuwa yanzu shine Al'imamu Abdulrazzaq As-San'ani mai littafin Al-Musannaf, da Al'imamu Abubakar ibn Abi Shaiba mai littafin ainihin Al-Musannaf. Waɗannan littattafai, tare da cewa suna ruwaito hadisai 'yan kaɗan daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma su sun faye ba da muhimmancin ruwaito ayyukan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Abin da ne wa malamai kenan a fadar sarki da muka je za mu zauna da su, amma da yake dukkansu jahilai ne, wato kifa ɗaya kwala jahilan ma, sai jahilcinsu ya bayyana. Musamman ɗaya daga cikinsu har yake cewa to ai Musannaf ba shi daga cikin kutubu sitta. Sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna, ba su daga cikin sitta siha. Wato matsalar ita ce, mun zo muna yin sallar Juma'a kafin zawali. To abin da ni na so in nuna musu, da a ce suna da ilimi, shi sarki kan ba a magana shi, ku rabu da shi, shi kwangilar shi suka ɗauko, bai ma san abin da ake magana ba. Shi su ake magana waɗannan takadaran. Da a ce malamai ne na gaskiya, to da abin da ne musu da sai su yi shiru. Na buɗe hadisan Bukhari da Muslim na karanta musu, gashi Annabi yana yin sallar Juma'a kafin zawali. Sai kuma na buɗe na karanta musu, ga sahabbai suna yi. To da masu ilimi ne, da malamai ne, to da sai su ja baki su shiru, sai su ce gaskiya abin nan ya tabbata. Domin na daga cikin ma'aunin da ake gane wannan abin ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, bayan an gan shi ya zo a cikin hadisai marfu'ai sahihai, sai a ce menene aikin sahabbai game da haka? Ko sahabbai suna yi, ko sahabbai sun ci gaba da yi bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama? Kusa ta gaba da nake nufin cewa jahilai ne, dukkaninsu a wurin suna hujja cewa su Malikawa ne. Wata ƙa'ida ce cikin ƙa'idojin Malikiya nan ma na aikata musu, ita ce mai amalus sahabi. Amalus sahabi, aikin sahabi na ɗaya daga cikin dalilai guda 17 waɗanda yake Malikawa suka tafi akan cewa yana zama hujja ko da ba a samo daga Annabi ba, balle an samu abin da sahabi ya aikata, Annabi ya aikata. Malikiya sai suka ce nan kam in irin haka ta faru shi kenan lallai ne a sallama.
To an ce maka ga Annabi yayi a cikin Bukhari da Muslim, sai kuma aka buɗe maka Almusannaf. To wancan daƙiƙi mai rawani kamar bindin raƙumi, wai sai duba sai ce, to ai shi Musannaf ma ba ya daga cikin sitta sihahu. Ba abin da ya dace da shi a wurin sai a dalla mishi mari. Allah ya kuwa, saboda faɗin kalmar sitta sihahu ita kanta ta tabbatar da cewa baƙin jahili ne. Ɗaya kenan. Na biyu, bayyana wannan magana kuma ta tabbatar da cewa bai taɓa yin karatu ba gaba ɗaya na ilimin hadisi. Cewar yaya za a yi hujja da Almusannaf, ai baya cikin sitta sihahu. To shi kuma Bukharin shine sitta sihahu na farko, me yasa da aka yi maka baka yadda ba? To daga nan ne za ku gane mutanen nan sun ɓata saboda son zuciya. Fama rabihat tijaratuhum wa ma kanu muhtadin. Wallahi saboda na san ana ɗauka da kuma ya zama in gaya musu irin manhajinmu, kuma kasad zai yawo ko ina, yana nan yanzu akan intanet, akan YouTube, ko ina bugo mini waya ake ana cewa ka gaskiya wannan abin da ya faru ya zubar da mutuncin Zaria, ya nuna Zaria da ake cewa birnin ilimi ba birnin ilimi ba ne. Wallahi wani ɗalibin ilimin hadisi a makarantar Darul Hadith Khairiyya da ke Makka, kuma lecturer ne a yanzu, ya taɓa zuwa ya ziyarce mu har nan garin, ya ziyarci Gusau. Asalin shi Bahaushe ne, amma baya jin Hausa tun da iyayen shi ma a Makka aka haife su. Lokacin da ya zo, ba ku manta ba, a masallacin Maguma muka je muka taru, aka ainihin abin nan aka tattauna da shi. Wallahi da ya gani sai sa waɗanda suke jin Hausa suka bayyana mishi, sai bugo sai ce wallahi hankalin shi ya tashi, yanzu jahilci ya kai wa waɗannan malaman ba an. Sai na ce mishi ɗaya shine shugaban ƙungiyar Izala na Zaria, ɗaya yana daga cikin kwamitin fatawa ma na Najeriya. Sai ya ce la haula wala quwwata illa billah. Wallahi sun zubar da kansu ne gaba ɗaya, don ni na san tarihi zai aji abin, tarihi zai aji abin. Jahilcinsu ya bayyana cewa gaba ɗaya ashe Malam Sani Yakubu bai san komai game da ilimin hadisi ba. Ina ma da zai kwantar da kanshi idan ɗanshi Abdulrahman da yake karatu a Jami'ar Islamiyya, in shi ɗin yana ba da hankali ya iya karatun hadisin, ya dawo ya koya wa uban, wallahi da abin zai tsama. Amma wannan abin kunya ne ya yi wa gidan, sannan abin kunya ne ya yi wa ainihin tarihin mutanen Zaria. Mafi girman kunya shine a ce ƙungiyar Izala ta ɗauki daƙiƙi irin wannan, baƙin jahili irin wannan, ta saka shi ne a gaba a wajen shugabancinta. To wannan yana nuna mustaqbal game da sunna a cikin ƙungiyar Izala akwai fitina a ciki. Ɗaya kenan. Idan ya zama kamar irin Baban Tina su Sharu Sale, wanda Sharu Sale fiye da shekaru 40 da suka wuce ya iya karatun hadisi, ya koya, ya zama zai ɗauko wannan ya sa a cikin kwamitin fatawa. To in ma Sharu Sale bai san Baban Tina ba, in ma Sharu Sale ya sani amma kuma ya sa son zuciya, domin bai halatta wannan a saka shi koda a cikin kwamiti na karantar da 'yan Islamiyya Arba'una Hadith ba, balle a ce kwamitin fatawa. Wannan abun kunya ne suka bayyana wallahi. Mu kuma wallahi izza ce ta samu sunna, domin na farko, alhamdulillah, ba ma shakkar ko ina aje a gabatar da zaman, ba wanda ya isa ya ce amma Albani bai yi bayani na ilimi ba. Ƙarya kake, kowa ya karantar da kai hadisi. Ga abubuwan na fara fito maka da su. Na biyu, duk inda aka je za a ga a wai waɗannan su ne ake kira suwa ne, kamar bayyana tashar sunna ne a kan Nilesat, akan dish, sai ta tona asirin da yawa daga waɗanda ake jin a wannan wai shine wane dama gashi nan ko na hau babu a cikin karatun shi da yake, ko dan ba wasali ne, wato sai da wasali yake iya karatu ne, wane da muke jin shi shine kaza. To haka wannan kasa ɗin abin da ya bayyana kenan. Waɗannan su ne shugabannin ƙungiya yanzu, waɗannan ne suke ja da wannan mutumin, waɗannan to menene su? Saboda haka haƙiƙanin al'amari abin da muke faɗi shine gaskiya saboda Allah, abin kunya ne a ce ƙungiya kamar ƙungiyar Izala Ta bar irin waɗannan shaiɗanun masu son zuciya, musamman yanzu da ƙungiyar ta haɗe suka fito suna da'awar cewa su fa sun dawo suna da'awa ne daidai da manhajin salaf. To gaskiya dole ne ku yi check and balance. Akwai waɗanda sai kun cire su, akwai waɗanda sai kun dakatar da su, akwai waɗanda sai kun je kun sa su ana koya musu karatun hadisi tun daga Baiƙuniya. Amma in ba haka ba, babu shakka to za a rinka samun tufka da warwara irin wannan. Domin gaskiyar lamari jahilci ya bayyana ƙarara, kuma wallahi daga ƙarshe ni na tausaya musu. Amma na yi matuƙar farin ciki domin sunna Annabi ta samu izza. Na ɗaya dai, kamar yadda na ce, mun tattauna a iya ɗan lokacin da aka yadda aka bamu, amma mun yi magana ta ilimi wadda ba ma shakka, wallahi ko ranar lahira a sake review maganar, ba ma shakkarta. Amma su ma ina fatan su ce ba sa shakka ko ranar lahira a sake review ta. Amma ni dai abubuwan duk da na faɗi, na shirya ranar lahira Allah ya sake tuntuɓa ta a kansu. Ɗaya kenan. Na biyu, mafi abin da za ka ce mutanen nan sun samu kansu a ciki shine wai wannan matsalar ita ce ta damu matsalar mutanen Zaria ko kuwa matsalar 'yan Shi'a. To amma da'awa a Zaria da'awa ce ƙabaliya. Dukkan Sani Yakubu da Baban Tuna 'yan cikin Zaria ne. To takaicin kullum da ke damunsu, me yasa sai wani ɗan Sabon Gari wanda uban shi ɗan Cirani ne a wurin sarki ya sake maimaitawa? Me yasa wai shine ake jin? Don haka kullum ba wanda ya ba su, ba wanda ya tare musu gaba sai wannan ɗan Sabon Gari. Na'am, ɗan Sabon Gari ne, sai dai kuma alhamdulillah muna so a kawo ƙwaya ɗaya daga cikin waɗanda suka yarda da shi ɗan cikin city ɗin wanda zai iya karantar da sunna. Wannan sharrin da su Baban Tuna da su Malam Sani Yakubu suka dasa a cikin garin Zaria yau ya zama babbar musiba ga dukkan ahli sunna a cikin garin Zaria. Saboda na ɗaya, yanzu ahli sunna diminishing suke yi, ƙasa suke yi, 'yan Shi'a kuma ƙarfi suke yi. Me yasa? To sunnar dai in ma a karantar da ita a bisa ilimi, ita ce kawai za ta iya darkake Shi'a da rashin kunyar Shi'a. In ma a karantar da ita a bisa jahilci irin na su Sani Yakubu. To in kuma aka yi haka, to shikenan bid'a za ta ƙarfafi kuma ta ƙarfi. To duk wanda ya taso daga cikin matasa, ga su nan birjik a cikin Zaria suna son karantarwa, sai a je a samu ƙanin uban shi ko kuma a je a samu kakashi, sai a amfani da dangantaka, ai a anguwa kaza ka auro uwar shi, ai liman wane shine ya ɗaura auren kakashi. Sai a je sai a zaunar da shi cikin dattawa, sai a ce ka a sake jin shi. Isu isu ahli sunna abin da suke wa 'ya'yansu kenan a cikin Zaria. Saboda haka bayan kwana 2 sai a ce to in ma aiki yake nema, za a neman mashi aiki a ABU, za a neman mai aiki a Jama'atu, ko kuma a tafi da shi Kaduna sai a neman mai aiki, shi kenan. Don haka ga cikin garin Zaria ɗin nan, ku je ku bincika matasa nawa ne suke da ilimi, Allah kaɗai ya san iyakarsu. Amma guda nawa ne aka saka musu mara suke karatu na ilimi? Guda nawa ne aka mara musu baya? Idan yanzu aka ce za a zaƙulo masu ilimi a cikin Zaria matasa kawai, ina tabbatar maka da cewa za ka yi mamaki cewa akwai waɗannan a cikin gari, akwai su. Amma an yi amfani da irin waɗannan abubuwan duk an yi suppressing ɗinsu, an daddanne su. An yi amfani da wannan abubuwan an tsintsince su, wasu an kai su Abuja aiki, wasu an kai su Kaduna, wasu suna wasu local government, an wawwatsa su. Saboda me? Saboda a ci gaba da yin Izala irin ta gargajiya wadda su Sani Yakubu suka tsara. Wannan sharri ne ga dukkan ahlis sunna, amma mafi girman sharrin shine ga 'yan uwanmu ahlis sunna na cikin Zaria. Na ɗaya kenan. Na biyu, sharri da ya taimaka ko wannan ya taimaka wa ya biyo baya. A da 'yan Shi'a ba su da ƙarfi a cikin garin Zaria. Wannan shi ya ja Zakzaky dole ya zama mishi ya fi aminci ya fita daga cikin gari ya koma waje, shi yasa kaga ya fito waje. To amma a yanzu har an samu wasu tsirarun 'yan Shi'a waɗanda yau daga cikin irin waɗannan matasa da suka jajirce ɗaya biyu za su karantar da sunna, har 'yan Shi'a suna haddada su, suna gargaɗinsu, suna jan kunnensu, za su kashe su.
Abin da zaka ce, yaushe da'awar Shi'a ta taso har take cewa za ta kashe ɗan sunna a cikin garin Zaria? Sai dan an yi suppressing, an danne 'yan sunna ɗin da ƙarfin mu ƙannan ubanka ne, mu yayyan ubanka ne, mu ne suwa ne. Shi yasa so da dama 'yan cikin gari in sun yi magana yadda da'awa take, sai in ce a'a, in dai kuna nan akan irin wannan tafarki na mu ne kannan ubanka, mu ne yayyan wanka, mu ne yayyan kaza, mu ne muka ɗaura auren ƙanin uwarka, to ba za a taɓa yaɗa sunna ba. Ku ji wannan da kyau. Da haka duk wanda yake ɗan cikin garin Zaria ne da ke saurare na a yanzu, ya gwada waɗannan abubuwan da na faɗi gaskiya ne ko ba gaskiya ba. Matasa nawa ne a cikin garin waɗanda suke da ilimi suna nan zankame? Matasa nawa ne da ke da ilimin aka tarwatsa su, aka watsa su ko aka danne su? Don haka waɗanda suke motsin duka-duka, ka je ka bincika a cikin Zaria ɗin, ba su wuce ƙwaya biyar ba in ma sun kai. Ba su wuce ƙwaya biyar ba in ma sun kai. Su kuma ɗin ana nan har yanzu ana ƙoƙarin su ma sai an danne su, sai an danne su, sai an danne su. Ana yin wannan da sunan da'awa ta sunna. Su kuma 'yan Shi'a fa, su ba su da ƙannan uwa ne? Su ba su da ƙannan uba ne a cikin gari? A'a, su kuma babu wanda zai je ya ce musu su daina abin da suke yi. Saboda haka ina son ku tsaya da kyau, Ahlus Sunna, ku ji wannan maganar kuma ku fahimce ta. Ku manta da cewa daga bakin Albani ta fito, ku dube ta tukuna, haka ne ko ba haka ba? Su 'yan ɗaliban Ahlus Sunna ga su da ilimi, ga su da ƙwarewa, ga su da jajircewa, amma an sa ƙarfin ni ne kazanka an danne shi ya daina magana. Su kuma 'yan Shi'a su ci gaba da yaɗa ɓarna da duk abin da suke, su kuma ba wanda zai musu magana. Wannan sharri ne ga da'awa Ahlus Sunna, musamman a cikin garin Zaria. To duk wannan yana bayyana daga aikin waɗannan mutanen. To wai kuma shine suke ganin, to wai ya za a yi duk inda ka kewaya yanzu a Najeriya, ba Najeriya ba, duk inda ka kewaya yanzu a duniya, in ka ce daga Najeriya kake, sai ka ji an ce ma ka san Albani? Yanzu ran nan wani kwamishina ne na ƙwallo suka dawo daga ƙasar nan Ethiopia da aka yi, wallahi sai bugo min waya, ya ce wallahi a filin ƙwallo ne suka haɗu da wani yana cewa daga Najeriya yake. Kawai sai ya kira shi ya ce don Allah ya san wani gari Zaria? Sai ya ce daga Zaria yake. Sai ce don Allah ka san Albani? Sai ce mishi ƙwarai da gaske. Ya ce dan uwana ne. Ya ce kai dan, ya ce shikenan. Ya ce gaba ɗaya sai bar activities na kallon ƙwallon da sauran abubuwa gaba ɗaya, abin da ya dame shi kawai shine ya zo ya ji labarin Albani aure a ƙasar Ethiopia. Wannan shine yake damun su. Wai suna ganin wai garin Zaria tasu ce. To ya za a ce wai wani bako? Yo ai ni ba bako ba ne, ba shegen da ya fi ni halacci a garin nan. Ni ba bako ba ne, ba wanda ya fi ni halacci a garin nan. Wa walidin wa ma walada, la uqsimu bi hadha balad wa anta hillun bi hadha balad, ana hillun bi hadha balad. Ni dan garin nan ne gaba da baya. Abin da zai kore ni daga garin nan shine idza zulzilatil ardu zilzalaha, da za ta zalzala kowa. So ma'anar cewa wayya za a yi wani wanda ba ɗan Zaria ba, wani wanda ba ɗan Zaria ba, yau kun nuna mana cewa sai ɗan Zaria ne wanda yake da kuɗi kawai. Ga arne kun ɗauka kun ba sarauta? Baƙin arne, kafiri, mashayin giya da cin kare da alade, kun ɗauka kun ba sarautar da ake ba musulmi waliyan Allah, kun ɗauka kun ba arne? To menene har ku kuna kimanta Zariyan ne? Kuɗi ne kawai, kowa ya je ya samu kuɗi kawai za ku yi mu'amala da shi. Duk wannan abin na ni ma da ina sakan musu kuɗi da tuni an yi abin da aka yi, amma ni hadisi zan sakar muku da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka jama'a musulmi, kun ji wannan. Don haka gaskiya saboda Allah wajibi ne jama'a mu tsaya mu san menene tafarkin malamai dangane da fahimtar sunna. Don haka babban abin da nake so ka lura da shi a nan shine littafin Al-Musannaf na Ibnu Abi Shaiba wani salo ne da malamai suka ɗauka wajen rubutu. Ina fatan ka samu wannan littafin wanda yanzu haka muna kan karanta shi da ainihin fassara shi da sharhin shi a wannan makarantar. Tadwinu sunnatin nabawiyya nash'atuhu wa tatawwuruhu min alqarn al-awwal ila nihayat alqarn at-tasi' al-hijri. Za ka ga gamsassun bayanai game da waɗannan irin littattafai da kuma ma'anoninsu, da kuma Minhajul Muhaddithin al'amma.
Na Profesa Nuruddin Itar, Allah ya saka mishi da alheri, da kuma littafin babban malami Profesa Akram Diya Al'umari, Profesa Akram Diya Al'umari, mai suna Buhuthun fi Tarihi Sunnatil Mushrifa ko Al-Musharrafa. Wannan hakikanin al'amari za su taimaka maka wajen ka yi wa littattafai ɗin kyakkyawan sani. Wayan an ce littafin musannaf, me ake nufi? In an ce littafin mu'jam, me ake nufi? In an ce littafin zawa'id, me ake nufi? In an ce kutubul atraf, me ake nufi? To in an ce littattafan sunan, me ake nufi da littattafan siha? Shin wai akwai ma wasu littattafai da ake kira sitta siha? Sitta siha kalma ce ta jahilai waɗanda ba su iya ilimin hadisi. Babu wasu littattafai sitta siha. Kutubu sitta ake cewa ko al'ummahatu sit, domin daga cikin sittatu ɗin Bukhari da Muslim ne kawai sahihi. Bukhari da Muslim ne kawai su ne sahihan. Amma Abu Dauda da Nasa'i da Tirmidhi da Ibn Majah, waɗannan sunan ne da jami', domin a cikinsu akwai da'ifan hadisai da munkarai da mawdu'ai da ma hadisan da yake la asla laha. Allah maɗaukakin sarki kiyaye. Saboda haka in ka tashi yi wa sunna Annabi kyakkyawar fahimta, ku ji wannan da kyau, to lallai ne ka haɗa da ayyuka da maganganu da fatoyin sahabbai. To waɗannan littafai da muke faɗi, a musannaf na Abdulrazak, musannaf na Ibnu Abi Shaiba, sunan na Sa'id ibn Mansur, sunan na al-Imam Darimi. Wannan littafin mu'akharan daga ƙarshe-ƙarshen nan an yi sharhin shi. Yana da kyau dukkanin ɗalibin ilimi ya yi ƙoƙari ya san ainihin wato wannan littafin na al'imamu Darimi, sannan da kuma wannan sharhin nashi da ainihin wani malami ya zo ya yi shi, ya sanya mishi Fathul Mannan Sharh wa Tahqiq Kitab Ad-Darimi Abi Muhammad Abdullah ibn Abdurrahman al-Musamma al-Musnadul Jami'. Ka gan shi mujalladi 10 ne, sharhin Sunani Ad-Darimi. Wannan littafin Sunan Darimi yana ɗauke da hadisai da fatoyin sahabbai da yawa. To wannan sharhin sai ya ƙara fito da abin. Haka Sunanul Kubra. Sunanul Kubra kuma ka yi ƙoƙari duk lokacin da kake karatun Sunanul Kubra, to ka yi ƙoƙari ainihin ka rinka samun Al-Muhazzab fi Ikhtisar Sunan al-Kabir al-Bayhaqi. Wannan ainihin al-Mukhtasar mujalladi 10 ne al-Imamu Az-Zahabi ya yi akan littafin Sunan Kubra. Ya yi aiki ne wanda yake ƙara fito da bayanin hadisan da ke ciki da kuma asarai, maganganu da ayyukan sahabbai da sauransu. Sannan sai as-Sunan Sughra ta al-Imam al-Baihaqi, ita ma tare da sharhinta wanda Professor Indonesia yayi, da ainihin littattafai dai waɗanda za su taimaka maka wajen ainihin wato ƙwarewa da gogewa a cikin ainihin wannan nahiyar, kamar littafin Tahzibul Athar na al-Imam Ibn Jarir tabari. Wannan littafi Tahzibul Athar, dukkan ɗaliban ilimi wajibi ne su yi ƙoƙari su san waɗannan littattafan. Shine yanzu ka yi ƙoƙari ka samu labarai irin waɗannan, sannan ka zo ka karanta. Kaga wannan littafin kusan mujalladi 15 ne aka ainihin buga shi. Yana tattare da riwayoyi daga Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, amma ya fi ba da muhimmanci game da tattara riwayoyi daga ainihin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Irin wannan Ibn Jarir ya yi a cikin tafsirin shi Jami'ul Bayan. To samun waɗannan littafan zai taimaka maka ƙwarai da gaske wajen ka ga sunna kaza da na gano cikin sahabbai waye aiki da ita, fahimtar da na yi mutum nawa ne cikin sahabbai ainihin suke da ita dangane da wannan. To amma duk waɗannan littafan kana buƙatar jagorancin masana, saboda lallai masu littattafan dukkansu da na lissafa, ban rage ko ɗaya ba, da musannaf na Abdulrazak da musannaf na San'ani da littafin Tahzibul Athar. Gwamma ma Tahzibul Athar shi ya sharɗanta wa kanshi sai abin da ya tabbata, amma Sunan Kubra ta al-Imam al-Baihaqi, Sunan Sughra ta shi Baihaqin, sannan littafin Ad-Darimi, littafin Sunan na Sa'id ibn Mansur, duk waɗannan littattafan da makamantansu masu su ba su yi sharaɗin inganci ba. Ibn Taymiyya kuma a cikin littafin Iqtida'us Sirat al-Mustaqim yana cewa kamar yadda ake tace hadisan Annabi, dole a rinka tace fatoyi da ayyukan sahabbai, tun da hujja za a yi da su. Saboda haka jama'a ku kiyaye. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Jama'a, kun ji ka'ida ta ainihin wato bakwai.
الضابط الثامن، ƙa'ida ta takwas، الرجوع إلى كتب الشروح. Ƙarshen tika-tika tik, dukkanin wani littafi daga cikin waɗannan manyan littattafai da kake ji jama'a, akwai sharhohi da malamai suka yi musu, tun daga Bukhari, Muslim, Abu Dauda, Nasa'i, Tirmidhi, Ibnu Majah, akwai sharhohi da malamai suka yi. Kuma in Allah ya so zan bi ɗaya bayan ɗaya in tattauna a taƙaice dangane da ainihin waɗannan littafan. Amma bari ka ji wani abin sha'awa. Duk inda malamai suka zo karantar da wannan matsalar, ka san littafin farko da suke fara gabatarwa na sharhin hadisi shine wannan Sharhu Sunna ɗin da za mu fara karatu. Duk inda suka zo za su yi maka magana akan cewa wajen gano ma'anar hadisai, ka rinka ƙoƙari kana nazarin littattafan da suka yi sharhin hadisai, sai ka ji abu na farko sai su ce maka kamar Sharhu Sunna ta Al'imamul Bagawi. To kun ga ƙarrara karatun wannan littafin da muka yi, muna ganin in Allah ya so mu zai hutashe mu da yawa daga sai mun kurɗa wasu littattafan. Wato shi wannan littafin dafa duka ne, shi wannan littafin dakan ɗaka ce, shi karɗaka tankaɗan bakin gado. Ina fata an gane. Domin shi littafin yana ruwaito hadisai da isnadodinsu, ya kawo matunansu, wani lokacin ya ta maimaita matunan, yana ƙoƙarin kawo bambance-bambancen da ke ciki ko isnadodin. Sannan ya zo ya fassara maka tarihin sahabi ko tarihin wani malami, ya kawo maka duk wata matsala da ke cikin isnadin, ya ƙoƙarin maka maganinta ko matinin. Ya ci gaba da kawo maka bayani dangane da garibul hadith. Idan hadisin ya samu kanshi a halin karo da wani a zahiri, ya ƙoƙarin kawo maka bayani dangane da wannan hadisi ga yadda za a haɗa shi, ko kuma wannan hadisi nasikhi ne ko mansuhi ne, sannan wannan hadisin ya inganta ma ko bai inganta ba, wannan kalmar da ta zo a cikin hadisin mecece ma'anarta. To kun ga, alhamdulillah, muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da Allah ya datar da mu. Abu na farko da zan fara jan hankalinmu shine ga duk wanda ya sha wa kanshi alwashin zai bi karatun littafin nan da zan yi, to da Allah ya haƙuri ya bi mu a hankali, ba za mu yi gaggawa ba, tunda dai ba sai mun shiga dama ko hagu ba. Shi littafin in muka bi a hankali zai karantar da mu duk abin da muke so. Ina fatan kun gane wannan da kyau. To sa'an nan sai littafin Fathul Bari na Al'imamu Ibn Rajab Alhambali, shine ake gabatarwa saboda mas'ala aƙida. Littafin Fathul Bari na Al'imamu Ibn Rajab Alhambali, Allah Maɗaukakin Sarki gafarta mishi, sharhi ne Ibn Rajab ya fara yi wa Bukhari, amma bai yi nisa ba sai Allah ya ɗauki ran shi. Ya kai iya babin jana'iza. Kaga dududu a cikin mujalladai huɗu da aka buga a yanzu kenan, bai ma gama cinye mujalladin farko ba sai Allah ya ɗauki ran shi. To amma tare da haka, da yake ƙwararren malami ne kuma gogagge ne a cikin abin da ya shafi fiƙihu da usulul fiƙihi, ƙwararren masani ne game da tarihi, malamin ya ƙware game da harka ta da'awa, sannan ya san ainihin wato kwanoni na abin da ya shafi hadisi, sai ya zama iya mujalladan da aka buga su ne ƙwaya takwas, akwai gamsarwa a ciki. To wannan littafin ka ɗauke shi yana ɗaya daga cikin madogara wajen gano ma'anar hadisi, ingantacciyar ma'ana. Na fata an gane. To sa'an nan biye da shi sai littafin Fathul Bari na Al'imamu Ibn Hajar Al-Asqalani, Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mishi. Littafin Ibn Hajar Al-Asqalani komai ya ji a ciki sai abu ɗaya. Duk abin da kake nema dangane da takhrijin hadisai da abin da ya shafi sharhin hadisai, minan nahiyatil hadithiyya wa minan nahiyatil fiqhiyya wat tarikhiyya wal lughawiyya wal jam' bain al ahadith, al kitabu hafilun biha. Littafin yana ɗauke da duk abin da kake nema na sharhin hadisi, fiqihu, abin da ya shafi larabci, abin da ya shafi tarihi, abin da ya shafi duk ya za a haɗa hadisai a wuri ɗaya da ƙa'idoji da abubuwa da yawa. Sannan a cikin littafin za ka koyi tarbiyya, za ka ga mai littafin yana da tawali'u, yana da mai da al'amuran shi ga Allah, ba shi da ainihin ɗaga kai. Za ka ga in ka san tarihin rubutun littafin, za ka gane malamin scholar ne, wato malamin makaranta ne da gaske, wanda ya ginu da tarbiyyar da malamin shi Ibnul Mulaqqin da Zainuddin ya musu, da kuma shi ma ya gina almajiran shi waɗanda suka biyo bayan shi.
Shine littafin shi kaɗai yana iya zama ya rubuta abin shi, amma sai mai da littafin scholarly work, sai ya ware wani babi, sai ya ce, "Wane, e, je ka binciko mana duk ka'idojin harshen Larabci da ke cikin littafin nan, naga kai kana da ƙoƙarin binciken Larabci. Wane, e, je ka binciko mana abubuwan da suka shafi tarihi da ke cikin wannan." Kama almajiran shi su Al'imamu Sakhawi. Al'imamu Sakhawi yana da gogewa a cikin ilmin jarhi wa ta'dil, yana da gogewa da cikin ainihin ɓangaren tarihi misali, sai ya ce, "Binciko mana." In aka zo, malamin almajirin ya binciko, sai a zo a zauna kamar yadda ka san ana yin project ko thesis ko dissertations defense, kamar yadda ka san ranar da za ka yi defense. Sai malam sai ya zo ya zauna gefe guda, sai ya ce, "Tashi kai mana bayanin yadda kai sharhin wannan hadisi lughatan." Ka tashi kai. Ɗalibai ne wanda kowane ɗalibi shi kanshi ya ƙware, amma da yake akwai malam a wurin, to kowa da ya zama ɗalibi. Sai su ta rubuce-rubuce, suna ta rubuta matsaloli ne tattare da sharhin naka. Sai Ibn Hajar ya ce, "To, wa yake da tambaya?" Ɗalibai su ta jeho maka tambaya. Idan ka kakare ya ga cewa kai, sai ɗan ɗora ka akan hanya. To sa'an nan shi kuma sai tashi bayani ya yaba maka ko kuma ya cancelling wannan aikin naka. To sa'an nan sai ya ce ga abin da ya dace. To ko kuma in ya yaba wa aikin naka, sai ya karɓa, sai je sai tace aikin, sai ya saka a ciki. Don haka shi da ɗaliban shi suka yi wannan aiki a cikin shekara 27. A cikin shekara 27. To daga cikin abin da nake ishara na matsaloli shine matsalolin aƙida wadda ta shafi al'asma'u wa sifat. A wannan kam Ibn Hajar ya faɗo cikin ruwan dare wanda ya game duniya. A zamunan su sun samu burbushin waɗancan makarantu da waɗancan sarakuna da waɗancan malamai suka kafa, waɗanda aka yi ta yaɗa Ash'ariyanci da Maturidiyanci da Kullabiyanci, har ma dai da abubuwa waɗanda suka rikita aƙidun waɗannan mutanen zamanin. Amma ina so ɗan uwa da kake kallona da saurare na, kar ka taɓa fahimtar a waɗannan zamuna fa babu malamai waɗanda suke a bisa manhaji da tafarki na salaf. Akwai su, sai dai kuma waɗancan suna da ƙarfi saboda sun samu ƙarfafuwa da gwamnatocin zamaninsu, sannan sun samu kuɗi, sun ainihin gina makarantu waɗanda suka taimaka musu wajen yaɗa aƙidojinsu. Kenan ba muna cewa duk mutanen waɗannan lokuta sun kasance a bisa irin waɗannan aƙidoji ba ne. Shi yasa za ka samu su kansu waɗannan malaman su Ibn Hajar ko za ka samu suna ainihin ittirabi. Za ka samu Al'imamun Nawawi yana da ittirabi, yayi nan yayi nan. Shine in na zo kan Nawawi zan zauna zan tattauna muku dangane da wannan matsalar insha Allah ta'ala a kan shi. Babban malami Al'imamu Abdulaziz ibn Abdullahi bin Baz, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi, a matsayin shi na ƙwararren malami na aƙida da hadisi, duk da yake makaho ne, sai sa aka zauna ana karanta mishi Fathul Bari, yana ta istidrakat, yana ta gyare-gyare, yana ta ta'aqubat da naqad akan waɗannan irin abubuwa waɗanda Ibn Hajar ya rinka ɗibo su daga malaman shi irin su Zainuddin al-Iraqi da ainihin wato malamai da suka gabace shi irin ainihin su Ibn al-Arabi da makamantansu, ya rinka kimsawa a cikin Fathul Bari waɗanda suka shafi aƙida. Sai dai duk gaba ɗayan gyaran da Ibn Hajar ya yi, jama'a, ya yi wa mujalladi ɗaya ne kawai na Fathul Bari, mujalladul awwal kawai ya yi. Bin Baz, afwan, Bin Baz. Na haka sai aka samu Malam Ali ɗan Abdulaziz ɗan Aliyu Shubul. Aliyu Shubul wani malami ne shi ma a Saudi Arabia, a Shibul afwan. Sai ya ainihin wato zauna ya rubuta At-Tanbihu ala al-Mukhalafat al-Aqadiyya fi Fathil Bari. Ga wannan littafi. Wannan littafi ya zama wajibi ga duk wanda yake da Fathul Bari ya yi ƙoƙari ya mallake shi, domin zai taimaka maka in kana karatu inda duk Ibn Hajar ya samu matsala irin wannan, malaman suna bi cikin ladabi suna ainihin gyara mishi waɗannan abubuwan, don kowa ya san kuskure ya kai Ibn Hajar, ba son zuciya ba. Saboda haka ku kiyaye, idan kuskure ne ya kai mutum zuwa ga yin abin da ba daidai ba, ba a kafirta shi, ba a bid'antar da shi, ba a kyare shi. Amma in shegantaka ce da son zuciya, to wannan kuma tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa yake duka. Ina fata an gane.
Yana da kyau ka samu littafin Taraju'at Ibn Hajar al-Asqalani fi Fath al-Bari, jama'aha wa allaqa alaiha Abu Ubaida Mashhur ibn Hassan Ali Salman. Wannan littafin kuma wasu maganganu ne da Ibn Hajar yayi a cikin Fathul Bari, amma wasu maganganun sai bayan shekaru 5 ko 7 sai kuma ya dawo sai ya ce gaskiyar lamari magana kaza da ya faɗi a wuri kaza, wadda yau ya kai shekaru 5 ko shekaru 20 da rubuta ta, to ya gane cewa kuskure ce. Don haka kai mai karatu, in ma ka karanto ta a baya, to a nan yana gyara maka ita. To shine Malam Mashhur ya zauna ya bincike Fathul Bari gaba ɗaya, sai tsuntsunto, shine taraju'at, wato abubuwan da ya dawo ya ce ya rabu da wannan fatawar. Wannan kuma alama ce ta tsoron Allah da cewa shi malamin Allah ne, domin malami shine zai kuskure akan abu ya dawo ya amshi kuskuren shi akan wannan abu. Ina fata an gane. A ƙarƙashin wannan, littafin Fathul Bari yana iya zama hujja, amma a wajen abin da ya shafi al'asma'u wa sifat, hatta maganganun da yake ɗaukowa yana danganta su ga salaf, ina tabbatar muku da cewa yana yin mugun kuskure wajen fassara maganganun salaf. Don bari ku ji yadda yake yi. Galibi in ya tashi ɗibo magana daga salaf, sai ce malaman farko, salafus salih, dangane da irin waɗannan ayoyi ko hadisai sun tafi ne akan tafwidi. To me yake nufi da tafwidi? Wai malamai ba sa cewa komai game da su, sai su ce sun sallama al'amarinsu ga Allah. Wannan ba ita ce aƙidar salaf game da ayoyi da hadisan sifat ba. Aƙidar salaf dangane da ayoyi da hadisan sifat shine idan Allah ya ce Ar-Rahmanu alal arshi stawa, Allah mai rahama ya daidaitu a saman al'arshi, sai salaf sai su ce wannan aya tana tabbatar da cewa Allah a sama yake. Kaga sun tabbatar da abin da ke ayar. To sannan sai kuma su ce amma yaya ya daidaitu? To wannan kuma mun fawwala shi ga Allah. To su Ibn Hajar da makamantansu in suka zo cikin littattafansu suna magana dangane da siffofin Allah da sunayen Allah, da zaran sun zo sai su ce mazhabu salaf at-tafwid. Kawai mazhabin salaf shine tun farko salaf suna karanta aya sai su ce sun fawwala al'amarin wannan aya ga Allah. A'a, ba haka salaf suke ba, sai sun fassara, amma sai su ce to yaya ma'anar abin take, yaya kaifiya, sai su ce sun fawwala ga Allah. Amma Allah na da hannu, sai salaf su ce Allah na da hannu hakikatan. Ba za a ce Allah bai da hannu ba, ba za a ce kuma Allah yana da hannu iri na kaza ba, ba kuma za a ce ma'ana hannun ƙarfi ba. A sai a ce ayar nan tana tabbatar da Allah yana da hannu, wannan hadisi yana tabbatar da Allah yana da ƙafa, wancan hadisi yana tabbatar da a cikin hannayen Allah ana kiran ɗaya daga cikinsu hannun dama, wannan aya tana nuna Allah yana da ido, wannan aya tana nuna Allah yana zai zo ranar kiyama, wannan hadisi yana nuna Allah na sauka. To in suka gama tabbatar da abin da ayar ko hadisin ya ce, sai su ce to dangane da yaya abin yake kuma, to sun fawwala wa Allah. Allah ya sa kun fahimta. To kaga kenan in ka ɗauki Fathul Bari ya zama maka hujja a wajen al'asma'u wa sifat ko, to ka yi tuntuɓe. Don haka gaba ɗayan Fathul Bari ba zai zama marji'i ba, gaskiya saboda Allah. Kenan yanzu in ka zo kana neman sharhin littattafai irin na Sahihul Bukhari, to Fathul Bari in game da hadisi ne ko fiqhu ko lugha ta hadisin, to kamar da shi madogara. Haka Umdatul Qari na Badruddin al-Aini, haka nan Irshadus Sari na Qastalani, haka sharhin Bukhari sunan shi kenan na al-Imamu Ibnu Battal. Waɗannan dukkaninsu a ɓangaren aƙida kar ka sake ka taɓa mai da su a beban dogara, ba madogara ba ne ko misƙala zarratin. Ina son tabbata maka da cewa a ƙashin gaskiya saboda Allah, kamar yadda manyan malamai suka bayyana, a zuwa yanzu babu wani malami ƙwaya ɗaya, babu wani littafi ƙwaya ɗaya wanda yake sharhin Bukhari ne wanda ya dace da aƙida da tafarkin Bukhari. Duk waɗanda suka yi sharhin Sahihul Bukhari, su Karmani da su Ibnu Abi Jamra da dukkanin waɗanda suka yi ta'aliqat akan Bukhari, su Ibnu Jauzi da dukkan su kaf, kar ka rage kowa, kowannensu mu'awwili ne, Kowannen sun ayoyi suka zo, in hadisai suka zo, idan Bukhari ya kulla babi wanda yake tabbatar da aƙidar salaf, murɗe hadisin suke, ko su wurgi da ma'anar da yake ɗauke da ita, ko kuma su ɗauki ma'anar sai su ta'awilinta. Don haka aka samu wannan malami, Malam Abdullahi ibn Muhammad al-Ghunayman, ya zauna, ainihin babban malami ne wanda profesa ne a ɓangaren masu karatun masters da PhD a da, kuma malami ne a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya rubuta ainihin wannan littafi, Sharhu Kitabit Tauhid min Sahihil Bukhari, saboda wannan ɓangaren na Sahihil Bukhari shine ya fi kowanne shan wahala daga cikin duk gaba ɗayan Kitabul Iman da Kitabul Itisamu bis Sunna. Kitabut Tauhid na Sahihil Bukhari shi ya fi kowanne shan wahala. Na haka Ibn al-Ghunayman ya zauna ya sharhin shi. Na haka ina kira zuwa ga ɗaliban ilimi, musamman waɗanda za su rinka binciken littattafai na sharhohin hadisai waɗanda muke magana a kai a yanzu, kar su taɓa mayar da ko ɗaya cikin waɗannan littattafai waɗanda suke yawo a matsayin ainihin madogara. Mafi haɗari daga ciki shine ainihin sharhin Sabuni. Sharhin da Sabuni ya yi na ainihin wato wannan ainihin wato me yake da suna, ya fi kowanne zama haɗari jama'a, ƙwarai da gaske. Sabuni, Muhammad ibn Ali as-Sabuni, ya yi ainihin wato sharhin Bukhari. Wannan sharhi na Bukhari za ga ana buga shi, ga shi nan mutanen Kano, Allah ya saka musu da alkhairi, suna ta ainihin wato ɗibo shi suna kawowa, amma su dai 'yan kasuwa ne. Allah maɗaukakin sarki ya ba su riba. Allah ya ba su riba kawai, abin da za mu ce kenan. Amma wallahi al'azim ba ƙaramin abin nan. Gashi Asharhul Muyassar li Sahih al-Bukhari al-musamma Ad-Durar wal La'ali bi sharhi Sahih al-Bukhari. Wannan littafin daga cikin sharhohin Bukhari da aka yafi kowanne haɗari a ɓangare biyu: a ɓangaren al'asma'u wa sifat da kuma ɓangaren aiki da hadisan Bukharin su kansu. Saboda Sabuni banda matsalar aƙida yana da ta'assubanci. To kuma ya rubuta wannan littafi ne a halin baƙaƙƙiyayya shi ma da yake nunawa salaf da 'yan salafiya, kuma shi littafin na salafi ne. To ku duba ina za a samu adalci? Kana ƙin mutanen nan, kana ƙin waɗanda suka gabace su, kuma ka ɗauki ɗaya daga cikin littafan limamansu ka yi wa sharhi. Gaskiya akwai ɓarna mummuna. Don haka wannan littafin gaba ɗayan shi ba littafi ne da ya kamata a yi recommending ɗin shi a wajen sharhi ba, musamman abin da ya shafi matsaloli na ainihin al'asma'u wa sifat da fiqhu. To in ka cire waɗannan matsalolin guda biyu, to ai shi kanshi Sahihul Bukhari bai da wata ma'ana kenan, domin Sahihul Bukhari is about tauhid. Sahihul Bukhari yana magana tauhidi ne. Sahihul Bukhari yana magana riko da sunna ne. To sai zama wani yayi sharhin shi wanda yake masoyin zuciya ne, makiyin manhaji da aƙidar da Bukhari yake akai. Wannan yana da matuƙar haɗari. Ga wani kafcecen sharhi shi ma, Kautharul Ma'ani Addarari fi Kashfi Khabaya Sahihil Bukhari, na ainihin wanda aka kira shi da al-Imam al-Muhaddith al-Allamatu Sheikh Muhammad al-Khidr al-Jakni al-Shankiti, al-mutawaffa sanata 54 wa 300 wa alif hijriya. Ya rasu hijira na da 1300 da ainihin wato 54. Wannan sharhin wajen mujalladi 10 ne. Wallahi shi ma dan uwan ɗayan, abokin tafiyar ɗayan. To suna nan da yawa jama'a. Don haka gaskiyar lamari, Fathul Bari jama'a, da kuma ainihin sharhin Bukhari na Badruddin al-Aini, da sharhin Bukhari na Ibnu Battal, da sharhin Bukhari na al-Imam al-Karmani, da sharhin Bukhari na Kastalani, waɗannan sharhohi guda biyar kamar da su madogara dangane da abin da ya shafi hadisi da fiqhu, babu laifi. Amma Umdatul Qari ta Badruddin al-Aini ka rinka a hankali, dan shi ma akwai ɗan ta'assubancin mazhabin Hanafiya. Nan wani lokacin har zagin Bukhari yake yi, saboda kawai Bukhari ya kulla wani babi, babin ya zama kamar wata guga ce su suke gani 'yan Hanafiya. To kaga sai ka yi a hankali dangane da waɗannan ainihin wato littattafan sharhi. Jama'a, ina ganin a nan ya kamata in taka wa kaina birki. Nan sharhin didda ne akan sharhin ɗaya ne daga cikin kutubu sitta kawai, shine Sahihul Bukhari. Idan Allah madaukakin sarki ya kai mu karatu na gaba, zan kuma ainihin fuskanci bayani dangane da sharhohin Sahihi Muslim.
Da sharhohin Sunan Abi Dawuda, da sharhohin Sunanin Nasa'i, da sharhohin Sunanin Tirmidhi, da sharhohin Ibn Majah. Sannan sai kuma wasu littattafai a jumillance waɗanda su ma na sharhohi ne, ko za su iya zama madogara, kamar sharhohin Bulugul Maram, sharhohin Umdatul Ahkam, sharhohin Riyadus Salihin, sharhohin littattafai waɗanda duk aka tattara hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Abin na da yawa, sai dai kamar yadda ka ji na yi a cikin Bukhari, zan ɗan rairayo ne. To insha Allahu ta'ala in mun zo a darasi na gaba zan rairayo ɗin insha Allahu ta'ala. Wannan darasi na gaban kuwa za a yi shi a gobe ne insha Allah. Saboda haka jama'a, wasilu ma'iya, ku biyo ni mu tafi insha Allahu ta'ala, sai inda muƙaddiman nan dai ta kwana kenan, a daina sa mata rana, domin waɗannan abubuwan da ake tattaunawa suna da matuƙar muhimmanci. Wallahi al'azimi, bari ku ji, ba za ka gane muhimmancinsu ba sai a lokacin da mu ake karantar da mu waɗannan abubuwan. Ba kaset ba ne, ba ɗauka ake ba, ɗan abin da muke rubutawa ne. Daga baya sai mu gane abin ya yi mana matuƙar muhimmanci. Kai yanzu Allah ya taimake ka, duk abin da mai karantar da kai yake faɗi gashi nan an sajjala. Ran da buƙata ta kama ka, ɗaukowa za ka yi kawai ka sa kaset ɗin. A lokacin ne za ka gane ƙimar wannan abubuwan da aka yi maka, musamman an karantar da kai, an nuna maka, sannan ga littattafan ka je ka bincika. Amma idan ka ƙi yin na ƙarshen nan, to za ka dawo kana zargin mu. Shine ga littattafan amma ka ƙi ka bincika, saboda ka shiga cikin malamai 'yan duniya, malaman umara Jidda, ka shiga cikin malaman addu'a, ka shiga cikin malaman ado da babban riga irin ta angaye. To in ka shiga irin wannan, gaskiya ba za ka iya nazari ba. To za ka dawo nan gaba kana so ka karantar, to amma sai ka tuna su Malam Albani sun ce kaza, sun ce kaza. To yanzu dole ne ka dawo ka sassaƙi su Malam Albani tukuna, ka ce sun faye feleke, sun cika fi'ili, ai ba wani wanda kawai karatun hadisi kawai a karanta shi kawai shikenan. Sai ka ci gaba da shiga da alwala, sallah sai a lahira. Shine karatun hadisin 'yan takifan zamani, shiga da alwalaka, sallah ko sai a lahira. Amma in ina tabbatar maka, ku ji wannan, in ka bi waɗannan wasiyoyin kuma kai karatu kuma ga littafan ka karanta ko, insha Allahu ta'ala muna fatar wata rana kamar yadda su Ibn Hajar suke gani dangane da malaminsu al'imamu Ibn al-Mulaqqin. Ibn al-Mulaqqin ya karantar da su, ya tara musu littattafai, ya nuna musu sirrorin littattafan, suka tashi suka fajjare waɗannan littattafai, suka buɗe su, suka karanta, suka yi nazari. Shine aka ji labarin duk duniya babu irinsu. Aka taho, in ka tafi sama, haka Ibnu Taimiyya ya tara musu littafai, ya karantar da su, suka dukufa suka yi karatu a bisa kunci da tsangwama ta gwamnatoci da sarakuna da malamai da alƙalan zamaninsu. Amma duk da haka sai da aka waye gari a zamaninsu babu isu. Shekaru 700 ɗin nan da ta gabata duk duniya an ji su. Kuma wallahi ina rantsuwa har ga Allah, kowaye kai ba za ka kai labari ba sai ka hada da makarantar Ibnu Taimiyya a ɓangaren hadisi. Ba za ka kai labari ba kowaye kai, dan dai duk abin ka wata ran sai ka ce Zahabi ya ce, an kama ka, sai ka ce Mizzi ya ce, wata rana sai ka ce Ibn Hajar ya ce. To Ibn Hajar shi kuwa ma ba dan makarantar Ibn Taimiyya ba ne, amma addu'a ya rinka yi, ya sha ruwan Zamzam, Allah ya sa ma ya zama irin almajirin Ibnu Taimiyya. Fata yake, Allah ka sa in zama irin Zahabi, Allah ka taimake ni in zama. Ma'ana, ma baka yadda da Imamu Zahabi ba, baka yadda da ainihin al'imamu Almizzi ba, baka yadda da Ibnu Kathir ba, baka yadda da su Ibnu Alqayyim ba, balle uban tafiya Ibnu Taimiyya. Ka dai yadda da Ibnu Hajar, shikenan ka kamu. Shi ma daga can yake tsotsowa. Ina fata an gane. Don haka ɗaliban ilimi, nasiha ta gare ku shine wannan waƙen da kuke karanta a muƙaddimar Riyadus Salihin: inna lillahi ibadun futana tallaqu dunya wa khaful fitana. Allah yana da wasu bayi masu kaifin basira da suka yi wa duniya saki uku saboda tsoron fitina. Ka yi watsi da harkokin shagaltuwa da duniya. Ka ji na ce shagaltuwa da duniya. Ka dukufa a wannan harkar. Kana tsoron talauci ne? Allah zai wadata ka insha Allah.
Ba wanda ya hidima a cikin hadisi ya zauna da cikin kunci, babu. Mafi girman wadatar da Allah yake baiwa malaman hadisi ita ce wadatar zuci. Ka duba Imamu Sharih Sunna Albagawi, ina ta ce muku talaka ne, amma talaucin bai bayyana a cikin littafin shi ba. Ka tuna takaddun da ya iya amfani da su kawai wajen rubuta littafin, sannan ka dubi lokacin. Kaga mece mafi girman wadatar da ya samu ita ce mai wadata ta zuci. Muhammad Nasiruddin Al-Albani farkon rayuwar shi ya samu kanshi a halin talauci. Daga ƙarshen rayuwar shi Allah ya zo ya azurta shi a cikin wannan harkar. Hakanan da yawa daga cikin malaman hadisi kamar malamin su Ibn Hajar, al-Imamu Ibn al-Mulaqqin, Allah ya azurta shi. Saboda haka dan uwa, ba za ka yi talauci ba. Amma kamar yadda nake cewa, wannan magana ina yin ta ne ga 'yan uwana ɗaliban ilimi. Amma 'yan kasuwa, to kar ku biye mana duka. A cikin darasi da muke uku, in ka samu ɗaya to madalla. Ma'aikatan gwamnati, kar ku biye mana duka. Wato kenan mun samar da division of labor. Na haka ɗan kasuwa, hatta daga cikin waɗanda suka zo suka nemo wa kansu guarantorship a nan makarantar mu ta Darul Hadith, guarantorship ɗinmu baya nufin sai ka zo makaranta dukkan karatuttukan da ake. Amma za a yi tafsiri, za a yi Subulus Salam, sai ka ɗauka wa kanka za ka rinka zuwa tafsiri ko za ka rinka zuwa Subulus Salam, madalla. A'a, sai zama da ike da azahar za a rinka zuwa la'asar, kai ba za ka iya ba. To kullum ana karatu a nan tsakanin magariba da isha, ana karatun tafsiri, ana karatun sharhu sunna, ana karatun tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallama. To kar ka sake a yi ba kai. A'a, haka ba za ta samu ba, sai ka samu dama karatun da ake na littattafan fiƙihu na asuba, ƙarfe 6:30 ka zo a yi karatu, ƙarfe 7 sai ka wuce ofis ko abin nan. Kar dai ka sake a yi ba kai. Musamman kun ga waɗannan bayanan nan da na ɗauko, wasu bayanai ne masu matuƙar muhimmanci. Kun ga yadda nake yin su haka littafan hadisi, haka na ɗauko na fara yi game da littafan tafsiri. Sannan ran da duk zan fara karatun littafin Zadul Ma'ad ko insha Allah, haka zan zo in yi wa littattafai na tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka zan bi su ɗaya bayan ɗaya in faɗi ƙa'idojin da ake karatun tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan da littattafan da suke madogara ne a wannan babin. A ƙarƙashin wannan, ɗaliban ilimi 'yan uwana, to ku zo mu tattaru a jikin hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Rayuwarmu ba za ta zama asara ba, rayuwarmu za ta ƙara haɓaka ne, za ta yi albarka. In Allah Maɗaukakin Sarki ya so, a gobe zan zo in ƙarasa bayanai dangane da bayanin sharhohin Sahihi Muslim, malaha wa ma alaiha. Zan zo da bayanai dangane da sharhohin Sunan Abi Dawud, malaha wa ma alaiha, sharhohin Sunanin Nasa'i, sharhohin Sunan Tirmidhi, sharhohin Sunan Ibn Majah. Duk zan zo zan yi bayanai akan haka, saboda in Allah ya so, Allah ya taimake mu, ka albarkatu da waɗannan bayanan da za a yi ko ran da ka zama malami, abin zai maka sauƙi wajen ainihin tattarawa da kuma samun littattafan da za su zama maka madogara insha Allah. Sannan ku taya mu addu'a, waɗannan littattafai Allah Maɗaukakin Sarki ya riƙe mana su. Kuma ku da ake tarbiyya da 'yan ƙanana da waɗanda za su biyo baya, Allah ya sa ku fahimci irin manufar tarbiyyar. Manufar tarbiyyar ita ce ba waɗannan littattafan ne za su zama madogara ba, Allah ne madogaranmu. Su waɗannan littattafan kayan aiki ne. To amma me ake nufi? Idan ya zama malaminka da ke karantar da kai ya ɗibi kuɗin aljihun shi, ba na gwamnati ba, kuɗin aljihun shi, ba na sadaka ba, kuɗin aljihun shi, ba na zakka ba, ya sai littafi kayi karatu, me kake tunani ran da Allah ya azurta ka? Tarbiyyar da Ibnul Mulaqqin yayi wa almajiran shi kenan. Har sun bar ƙasar Masar, sai su siyo littattafai buhunhuna, sai su ɗauro a kan raƙuma, sai su ce aje a kai makarantar malaminsu. Malamin ya rasu, amma makarantar tana nan ta ci gaba da rayuwa. Amma suka ce yadda suka samu makarantar haka kowa zai same ta, kuma sai dai kowa ya mutu ya batta haka. Shine makarantar cike take da littattafai. To littattafan ba sun rayu ne da rayuwar malamin kawai ba. A malam ya rasu, sai ɗaliban suka ɗauki hannu. Malam ne ke ɗiban kuɗin shi yana siyan littattafai. E to mu yanzu mu ma ai dole mu haka, don haka kowa siyowa yake. Don haka sai ya zama a ƙasan Masar Ba a taɓa samun makarantar da a tarihi kaf ta tara littafai irin makarantar Ibn al-Mulaqqin ba. A cikinta Ibn Hajar ya fito. Duk littattafan da ya aiki da su littattafan makarantar ne. Wa ya san iyakacin littafan? Shi kanshi Ibn Hajar bai san iyakacin littafan ba, don yawo yake kawai ciki, sai ga wani littafi, sai ya ɗauko shi ya nazari, sai ga yana da buƙata ya saka wannan. Shi yasa littattafan da Ibn Hajar ya yi amfani da su a cikin Fathul Bari, su kaɗai ka ce za ka mallaka, aiki ya same ka. Amma duk waƙafin malamin shi ne Al'imamu Umar Ibn al-Mulaqqin, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. To abin da muke so kenan, ɗalibai, ku ɗauki tarbiyyar ta karantarwar, ku ɗauki tarbiyyar ta littattafan, siyansu, nazarinsu, adana su, tattalinsu da makamantansu. Don wani littafin da zan zo in nuna maka shi a nan, idan ka ji tarihin tsawon lokacin da na ajiye shi, wallahi al'azimi sai kai mamaki. To sai ka ga kana da ɗabi'ar adani. Yanzu dubi wannan littafin da na ɗauko shi, kai ka ce yanzu ne ya fito daga maɗaba'a, amma tun lokacin da aka buga littafin nan, Mashhur ya kawo shi kwafi guda, gashi ɗan ƙarami ne, ya ce gashi na karanta shi, amma ka kama ban karanta shi ba. Amma yanzu in wani ne za ka samu ragowa alala a can, can za ga alayyaho, can za ga ɗigon manja, can wancan shafi ya ɓalle, amma ka gan shi fes, kuma na karanta abuna fes. Shikenan, ka karance, sai ka samu wuri sai ka adana yadda kuma ta tsoluhu yaduka, ran da duk kake so hannunka kana miƙa, ka san da za ka ɗauko shi. Ba ka zama kuma baka da kan gado ba. Wani littafin yana ƙarƙashin gado, wani littafin yana ƙarƙashin kanta, wani gara ta ci, sai ran da ka nema an ɗaga kabir sai gara ta jeho maka rabi. A'a, ka zama ka iya adanawa da tsafta, saboda wallahi alheri ne jama'a. Kuna jin Al'imam al-Baghawi, mun ji daga cikin hanyoyin da Allah ya tsare shi ya shiryar da shi a tsakankanin sauran malamai, riko da sunna da kuma kula da ilimi. Wannan shine gatan da Allah ya mana. Waɗanda muka taso tare da su yau, wasunsu da yawa suna nan ba sa harkar ilimi. Kuɗi suka tafi nema, aikin gwamnati suka tafi, sun tafi neman duniya ne, ba su samu duniyar ba, kuma abin da ya kamata a ce sun tsaya sun yi wa hidimar ba su samu ba. Fama rabihat tijaratuhum wa ma kanu muhtadin. Kada Allah maɗaukakin sarki ya nuna mana irin wannan ƙarshen. Saboda haka in Allah maɗaukakin sarki ya kai mu gobe, ga tambayoyi an fara rubutowa, zan je in yi nazarin su, sannan kuma zan zo in ƙarasa mana bayanai dangane da abin da ya shafi waɗannan littafai na ainihin sharhohin nan insha Allah. Na malam.
Yanzu kenan wannan sharhu sunna.
Na.
Kenan shi zai zama madogara kenan akan aƙida kenan.
A shi sharhu sunna ai kam ka yi sufa cikin shi, ka rufe idonka ba. Wato shi sharhu sunna wani kogi ne, in za ka yi wanka ko cire kayanka ka yi sulu cikin shi kawai. Kana dira za ka ji yanayin ruwan ma ya yi daidai da jikinka. Wato sharhu sunna ba ka da inda za ka ce yana da mu'akhazat. Tsarki ya tabbata ga Allah. Sai dai abin da Allah maɗaukakin sarki ya tarbiyyantar da mu, da Allah yake cewa fa ammal ladhina su'idu fa fil jannati khalidina fiha, sai ce ma damati samawati wal ardu, sai ce me? Illa ma sha Allah. Waɗanda suka azurtu a lahira za su shiga cikin aljanna dindindin. Da sai Allah ya shiru, sai ya ce sai dai abin da Allah ya so. Malamai suka ce a kenan akwai yiwuwar wata ran za a rufe aljanna a kori mutanen? Sai aka ce a ba haka ake nufi. Hadha litakuna mashi'atullahi hurra. Allah ya faɗi haka ne don ya zama duk abin da zai faɗi sai ya ce insha Allah. Waɗanda suka kafirta in suka shiga wuta za su zauna dindindin sai dai abin da Allah ya so. To cewa sai dai abin da Allah ya so yana nufin kafirai wata ran za su fita? A'a. To me amfanin insha Allah din anan? Shine dan Allah ya nuna maka shi da kanshi duk abin da ya ce sai ce insha Allah. To littafin Sharhu Sunna haka yake. Zan zo zan yi muku wannan bayanin daga ƙarshe. Littafi ne wanda yake a ƙashin gaskiya saboda Allah, ba don muhimmancin Bukhari da Muslim ba, da sai a ce an wadatu da hadisan Bukhari da Muslim aka sanya Sharhu Sunna. To amma mun aje Bukhari da Muslim sun zama mana littattafai ne waɗanda umda a cikin aƙida ahli sunna da manhajinsu. Sannan kuma muna karantar da waɗannan littattafan don ya zama karantarwa da hujja. To amma Sharhu Sunna fa, Shi zai mamaye komai. Don haka Sharhu Sunna shi babbar madogara ce a cikin aƙida ta al'asma'u was sifat. Ba inda za ka ce sai dai, babu. A wajen hadisi ba inda za ka ce sai dai. A wajen fiƙihu ba inda za ka ce sai dai. A wajen lugha da tarihi da jarhu wa ta'dil da komi da ke cikin littafin ko, ba inda za ka ce sai dai. Don kai waye za ka ce shekaru 900 ba malamin da ya taɓa wani comment a kai? Babu. In ka ce a to ana samun wasu hadisai waɗanda ba su kai sun ka yan da'ifai a ciki, sai a ce wannan kuma a daidai lokacin da za ka samu kai ya zama da'ifi ko ya zama da'ifi a wurin wane, shi kuma ba ya yi ne da jahilci ba, da ya sahaha shi, ya sahaha shi ne da ilimi. Saboda haka abu ne wanda yake kawai ƙawa'id ɗin da ka ne da nashi mai yawa aka ɗan samu kuskure ko kuma wani abu makamancin haka. Na haka gaskiya ban san wani littafi wanda zai samu yabo irin wannan daga cikin littafan sharhi kamar shi ba. To kun ga ashe gaskiya kamata littafin ya zama mana babban madogara ƙwarai da gaske. Allah Maɗaukakin sarki ya mana taimako. A gobe ɗin zan yi ƙoƙarin amsa tambayoyin rubutattu da na baki. A gobe ɗin zan yi ƙoƙarin amsa wasu manyan tambayoyi waɗanda suka bujiro mana a cikin waɗannan karatuttuka insha Allah. Jama'a, mu ne kowa fatan alheri. Da wannan muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.